بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Amma ba'du, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili namu mai albarka na majalisin malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa tamu mai albarka ta DITV da Alheri Radio, wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukan nauyin kawo muku, wanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da mafificin alkhairi, ya mazuri'ar shi albarka, ya ji kan mahaifansa, Allah ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗin shi. Shirin majalisin malamai shiri ne da yake ƙoƙarin gayyato muku malamai waɗanda suke zuwa wannan makaranta tamu su karantar da mu abin da ba mu sani ba, ko kuma su tunasar da mu abin da muka manta. Yau ma kamar kowace alkamis ta ƙarshen wata, wacce ta daidai da 4 ga watan Rajab, shekara ta 1444 hijirar Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ita ce ta daidai da 26 ga watan ɗaya shekara ta 2023. Alhamdulillah, Allah cikin rahamarsa da tausayinsa ya azurta mu da dawowa wannan majalisi mai albarka domin malamin mu su sake su ci gaba da karantar da mu akan yadda suke ƙoƙari su ɗaura mu akan daidai, yadda za su sa mu fahimci abin da zai sa mu dace duniyar mu da lahirar mu. Yau ma cikin yardar Allah subhanahu wata'ala, wacce malamar da ta zo wannan fili domin ta karantar da mu, ta faɗakar da mu, ita ce babban malamanmu, Malama Rabi'atu Abubakar Yahya, wacce ake mata alkunya da Ummu Abubakar. Ita ce yau Allah subhanahu wata'ala ya kawo ta wannan fili domin ta zo ta faɗakar da mu. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban biki. Malama, kin zo lafiya? Ya hanya, ya iyali, ya ijtihad?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani kuke sauraro, Malama Rabi'atu Ummu Abubakar ba baƙuwa bace a wannan fili namu mai albarka. Malama ta saba halartar majalisin malamai wanda ta zo ta faɗakar. Yau ma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kawo malama domin ta zo ta ba da wannan gudunmuwa da ta saba bayarwa. Malama Rabi'atu Abubakar Yahya, wacce ita ce mataimakiyar shugaba ta Women in Da'awa, wato mata masu yaɗa da'awa a cikin garin Kaduna da Najeriya mu ma gaba ɗaya. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mu malamanmu da alkhairi, Allah ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinsu, Allah subhanahu wata'ala kar ya gajishe su. To alhamdulillah, yau matashiyar maudu'in namu shine tausayi da jin ƙai. Na san masu kallo da sauraron mu in suka ji wannan za su san lalle mun ɗauko babban maudu'i wanda a yanzu abin da muka rasa kenan, wannan tausayi da jin ƙai ɗin. Wanda tausayi da jin ƙai abubuwa ne guda biyu. In aka ce tausayi, ta'arifin shi daban, in aka ce jin ƙai, shi ma ta'arifin shi daban. Malama duka za ta yi mana bayani akan yadda tausayi yake, yadda kuma jin ƙai yake. Malama za ta taɓo mana yadda ya kamata a ce shugabanni su tausaya ma talakawansu. Sannan wannan tausayin ma'aurata gaba ɗayansu ma suna da buƙatar shi. Mata tana da buƙatar tausayi wurin mijinta, tana da buƙatar tana miji shi ma yana da buƙatar wannan tausayi da jin ƙai ɗin. Sannan idan muka koma kuma wurin marayu, idan na ce marayu ina nufin waɗanda suka rasa mahaifinsu ko kuma suka rasa mahaifan duka guda biyu, su ma suna da buƙatar kulawa, suna da buƙatar tausayi da jin ƙai a wurin al'umma. Ita kanta uwar marayun, wato wadda mijinta ya rasu ya batta, ita kanta tana da buƙatar kulawa da tausayi a wurin al'umma. Sannan uwa uba, idan muka koma cikin gida, akwai 'ya'yan da zaka ga mahaifiyarsu ta rasu, Akwai wacce zaka ga kila fita ta yi aka bar 'ya'yan a wurin kishiyar iyayen nasu, wanda kuma wasu zaka duba ka ga kila ma ita uwar gidan da ta rasun ita ta riƙe amaryar, ta koyar da ita, ta ɗaura ta akan daidai. Kai koma dai menene, yara dai suna da buƙatar kulawa da tausayi a wurin wannan matar mahaifin nasu. Wannan shine malama za ta yi mana bayani akan shi. Malama za ta yi mana bayanin menene tausayi, menene jin kan, kafin ta shiga cikin maudu'inta. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya ba malama dacewa. Allah subhanahu wata'ala ya tsara harshenta da kuskure. Malama, bismillah.
Alhamdulillahi allazi la budda min ar-ruju' ilayhi. Thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman, amma ba'd. Ya ƴan uwana masu kallon mu da sauraron mu, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, kafin mu shiga cikin maudu'i, kusan in ce ya zama dole mu yi waiwaye a dan tafiya.
Na'am.
Alal haƙiƙa wannan rafkeken kujera da muke zaune a kai na cewa majalisin malamai mata, kusan in ce Allah ba mu iko mu canza mata suna ta koma majalisin ɗalibai mata. Domin malaman namu suke zama akan wannan kujera, illa iyaka mu ɗani muke yi.
Malama, ku ne malaman ai.
A alhamdulillah, ai akwai malamai suna nan, malaman mazaje wanda suke zama su ma. To alhamdulillah, wannan kujera mai albarka, da farko dai ina fara gabatar da wani ƙarin ainihin addu'a ta musamman ga ainihin babban yayanmu, wato Malama Mariya Ahmad.
Na'am.
Baba Ahmad.
Ahmad.
Da fata Allah ya ƙara haskaka kabarinta.
Amin ya Rahman.
Abu na biyu kuma, ina ƙara jaddada wata addu'a tamu ga ainihin shugabanmu, ko in ce yayanmu, daga ni har ita ƙanwata, wato Malama Rabi'atu Sufyan, wanda kusan su suka ɗaura mu akan irin wannan aiki.
Na'am. Na'am.
Yau gashi ba su, mun ci gaba da shi. Mu ma wataƙila in muka shuɗe, mun san mu ma kuma akwai na bayan mu.
Haka.
To ita ma muna ƙara jaddada ainihin addu'a gare ta, da fatan Allah ya ƙara haskaka makwancinta.
Amin ya Rahman.
Sannan har ila yau ita wannan ƙanwata da ta gaji wannan kujera, ita ma muna mata addu'a da fatan alkhairi, Allah ya bata sabati, ya ƙara da bata dacewa, ya ƙara albarka a rayuwarta.
Amin.
Yadda ta karɓi wannan kujera kuma tana abin da ya dace, tana ƙara ƙoƙarinta, Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar da ita akan wannan.
Amin ya Rahman.
Domin Malama Aisha, kin san ba wani abin daɗi a ce ka wayi gari kana ta hidimta ma addinin ka.
Haka.
Domin an ce da abu uku ake taimaka ma addini.
Allahu akbar.
Akwai kuɗi, akwai ilimi, akwai dukiya.
Na'am.
To alhamdulillah, ba wani abin daɗi, mu dai na sani kina ji ina ji. A ce yau ina za ka makaranta, ina ka fito makaranta. A ce gaba ɗaya rayuwarka cokan ta koma kawai kana ta aiwatar da aikin Allah. Fatan mu kawai Allah ya ƙara mana ikhlasi akan wannan aikin.
Amin ya Rahman.
Wannan shi ne.
Amin.
To alhamdulillah, alal haƙiƙa yau wannan maudu'in mai faɗin gaske ne.
Na'am.
Kusan komai yana iya shiga. Na san wani abin zai zo, wataƙila wani abin yana iya ɓacewa.
Na'am.
Ke san Qur'ani ke cewa wa ma utitu min al-ilmi illa qalil.
Na'am.
Aka ce kuma fawqa kulli zai ilmin alim. To amma alhamdulillah, gaskiyar malama, maudu'in tausayi da jinƙai kusan abu ne guda ɗaya ko guda biyu, amma kowanne na shiga cikin juna. Idan aka ce tausayi, wato kusan in ce wani abu ne wanda yake mai taushi, wanda yake tausasawa, wanda wani taushi ne wanda Allah yake sa shi a cikin zuciyar ɗan adam, wanda mutum yake samun raɗaɗi mai imani wanda Allah ya samu irin wannan tausayin ko jin ƙan, ya ji har idan wani bala'i ya yanko daga sama ya samu ɗan uwa, zai ji raɗaɗin haka a cikin zuciyar shi ma ɗin.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Domin an ce shi mumuni da mumuni kamar gini ne. Idan wani ɓangaren ya samu matsala, sai ya kira duka sauran ɓangarori. Kamar yanzu in akwai tausayi a tsakaninmu, da zarar an ce bashi lafiya, ni ma kai tsaye sai ki gani ma na zama lafiya.
Allahu akbar.
Saboda tausayin nan da Allah ya sa. Sannan da irin wannan zuciya da Allah ya sa na tausayi da jin ƙai, shine zaka ga wani zan mutum yakan zabura ya ta sauri yadda zai je yana biya wa mutane buƙatocinsu, yana tausaya ma na ƙasa, yana tausaya ma talakawa, yana tausaya ma buƙata, yana ciyar da miskinai da ainihin talakawa da marasa iyayen su, ainihin wannan marayu da kika faɗa.
Allahu akbar.
Sannan kuma yana ƙara tausaya ma ainihin Masu rauni. Sannan yana ƙara tausaya ma waɗanda bala'i ta riska musu. Bala'in nan na gobara ne, ko na wuta ne, ko na rashin lafiya ne, yana tausaya musu. Sannan kuma yakan yi sauri, yakan yi gaggawa wurin yaye ma masu baƙin ciki baƙin ciki. Ba kowa ba ne ke samun wannan sai wanda Allah ya samu wannan tausayin da jinƙai a cikin zuciyar shi. Sannan har ila yau, kamar yadda aka sani, shi dai musulunci aike ne na alkhairi, kuma salama ce, kuma tausayi ne akan kowane irin mutum, kamar yadda Allah ke faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma, yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah bai aiko manzo ba face dan ya zama jinƙai ga ainihin talikai. Sannan har ila yau, saboda dalilin tausayin nan, za ki ga hatta Ƙur'ani ga baki ɗayanta, Allah sai da ya buɗe surorinta da bismillahi arrahman arrahim.
Allahu akbar.
Ya buɗe da cewa bismillahi, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Allahu
Bi ma'ana mai rahama a duniya, mai jin ƙai a ranar gobe kiyama, kamar yadda wasu malamai suke tarihi suka ce rahamarsa ta gama kowa da kowa a nan duniya, da musulmi da wanda ba musulmi ba.
Allahu akbar.
Musulmi zai hau mota, wanda ba musulmi ba zai hau mota. Musulmi zai ci daɗi, wanda ba musulmi ba zai ci daɗi. Amma aka ce shi wancan jinƙan sai wanda ya imani a ranar gobe kiyama shi zai samu. Wannan kusan ita ce bambancin kenan kusan haka.
Wato bambancin kenan, malama. Shi wato ita rahama kowa musulmi da Christian zai iya samunta.
Da kowa a nan duniya. Duka kowa, amma wancan an tanadar ta, an tattale ta sai wanda Allah ya sa ya imani.
Amma shi jin ƙai To Allah ya samu na ciki.
Sannan Malama Aisha, shi wannan tausayi kamar yadda ya zo, aka ce akwai tausayi na Allah subhanahu wataala kashi kashi har kashi 100, amma sai Allah ya saukar da guda ɗaya.
Allahu akbar.
Duk wannan tausayin da kiga ana ta yi, kiga wani mai kuɗi idan azumi ya zo zai cire dukiyarsa ya ta ciyar da talakawa, ya ciyar da miskinai, ya musu kaza, ya ɗauki nauyi. Wallahi tausayi ƙwara ɗaya aka saukar da shi a nan gidan duniya, wanda da shi ne mutum yake tausaya ma ɗan uwansa tare da dabbobi da aljanu da mutane.
Allahu akbar.
Sai Allah ya dakkare, ya ɓoye ɗayan sauran tausayin guda 99, bi ma'ana guda 99, ya ɓoye su, wanda da shi ne zai tausaya mana a ranar gobe kiyama.
Allahu akbar.
Muna fata Allah ya sa da muna cikin wannan tausayi.
Amin ya Rahman.
Wato Malama Aisha, aka ce a ranar gobe kiyama akwai wani hisabi saboda tausayin bayi da Allah ke, akwai hisabin da Allah zai bawa daga shi sai shi.
Allahu akbar.
Allah zai kira bawa ya ce ya kai bawana, ka san a duniya ka aikata kaza? Ya ce ƙwarai Allah.
Allahu
Ka aikata kaza? Eh. Sai ce to zo nan, bi ta wannan ƙofa kafin kowa ya ganka, ka wuce dodar kawai kai gidan aljanna. Allah kenan.
Allahu akbar. Malama, wannan jin kai kenan na Ubangiji kenan.
Jin kai na Ubangiji.
Allahu akbar.
Shi yasa malama a duniya wallahi kuskure ne ka ga dan uwa kai tsaye ka alamta wai ai wannan dan wuta ne, wa ya gaya maka?
Wato duk irin aikin da yake yi na zunubi, malama.
Duk irin aiki Malama, akwai wanda zaki gan shi da rana yana ta wani aiki na baɗala, na abin da bai dace ba, na sakarci, amma idan dare yayi kika ga alaƙar shi da Ubangiji, abin zai baki mamaki.
Allahu akbar.
Saboda shi dan adam kusan a haka aka halice shi, bai da wata isma a jikin shi.
Allahu
A koda yaushe yana iya sauka akan shoulder, Ya sauka akan network, ya koma wani abu daban, sai wanda ke da isma a jikinsa.
Akan network. Allahu akbar.
To saboda haka a wannan tausayi muna fata mu ma Allah ya sa muna cikin irin wannan.
Amin, amin ya Rahman.
Wannan misali.
Amin, amin ya Rahman.
Sannan malama, saboda muhimmancin tausayi, Allah da kansa subhanahu wataala ya kawo ayoyi ba ɗaya ba biyu ba. Daga cikin aya akwai inda Allah ke cewa bismillahir rahmanir rahim, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min rahmatillahi ko min Allah Ya wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar sujud, har zuwa ƙarshen aya.
Sallallahu alaihi wasallam. Min Allah wa ridwana.
Wannan ayar ita ma guda ɗayan nan tana alamta ainihin maganar tausayi, domin aka ce Muhammadu manzon Allah ne, kuma waɗanda suke tare da shi masu bi ma'ana ba sa ɗaga ƙafa akan kafirai, amma tsakanin su to jinƙai ne da tausayi. Wannan shi suna Tausaya ma junansu.
Suna tausaya ma junansu.
Sannan a wata aya Allah ke cewa thumma kana min allazina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama. Duk dai magana ne akan tausayi. Sannan har ila Allah subhanahu wataala ƙara cewa wa rahmati wasi'at kulli shay.
Allahu akbar.
Wato rahamata ta yalwata ko ina da ko ina, rahamar Ubangiji.
Allahu akbar.
Kake mata ɗazu na ce miki guda ɗaya saukar da ita, sauran 99 ya ajiye wani sai ranar gobe kiyama kowanne za a wannan guda ɗaya dukka tsakanin sama da ƙasa, aljanu da mutane da dabbobi, duk gaba ɗaya a ɗaya muke aiki.
Guda ɗaya nan ita ce ta yalwata. Allahu akbar. Malama, har da aljanu da komai da komai duk da ita guda ɗayar.
Dukka kowa da kowa guda ɗaya.
Ashe ko kiga ko akwai sauran yalwar rahama.
Alhamdulillah.
Sannan har ila yau Allah ya ƙara cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalb lafaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Shi ma aya ce wata ke nuna akan tausayi. Dan Allah ce da ba dan laushi irin naka ba, da ka kasance mutum mai kausar zuciya, mai hantaran mutane, mai nuna ƙiyayya a gare su, ba tausayi, babu jin ƙai, wallahi da kowa ya gudu daga gefen ka, ma'ana ba za ka ga kowa ba. Ashe sauƙi yakan sa mutum ya samu jama'a. Saboda kuma jama'a ai su ne mutane, malama. Akwai inda dole ake so ko jama'a ake so a gani, ba kowa ba. Da jama'an ne ake alamta ke ta garce ko ke ba ta garbace. Wannan shi ne.
Halinka mai kyau da taushin hali da kake ga mutane shine zai jawo maka mutane.
Halinka kawai shi Wannan mutanen. Wannan shi ne.
Na'am.
Sannan akwai hadisai su ma da suka yi maganganu akan wannan dai tausayi. Daga ciki akwai inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man la yarham la yurham.
Allahu akbar.
Duk wanda bai da tausayi, shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. A wani kaulin manzo ya ƙara cewa arrahimuna yarhamuhumur rahman. Wato masu tausayi su ma Allah yana tausaya musu.
Allahu akbar.
Sannan a wani kaulin manzo ya ƙara cewa irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama.
Allahu akbar.
Wato ku ji tausayi waɗanda ke ƙasan ku, shi kuma Allah daga sama shi ma zai tausaya muku.
Allahu akbar.
Malama, wato an waye gari ne wannan tausayin kusan a ce ya fita daga cikin zukatan bayi. Dole watakila sai mun koma mun welcome back ɗin shi.
Gaskiya kam.
Eh, sai an mai welcome back.
Sai an yi welcome back.
Saboda in kika lura yanzu gabaki ɗaya, malama, kamar tausayin an cire. Dan an ce tausayi, kishiyan tausayi ai shine bushewar zuciya.
Haka.
Malama, fa Allah Allah wani yake ya ga bala'i yayin ko ya dora ya faɗa ne.
Subhanallah.
Ya ga kin rasa yadda zaki. Kin shiga halin ni yasu, halin kakanika yi, to shi a lokacin Shine jin daɗin shi a rayuwa.
Shine jin daɗin shi.
Malama, ina tausayi yake?
Babu.
Malama, ba zan manta wani malami yake ba mu labari. A nan kamar maraba ne kira. Ya ce mutum ne kawai Allah ya mai dukiya kuma bai da 'ya'ya a lokacin.
Allahu akbar.
Duk yaron da ya ga an koro shi makaranta zai je biya mai da shi.
Allahu akbar.
In ya ga yaron yana buƙatar wani abu zai mai. Ana nan ba daɗewa ba sai Allah ya bashi ya sa ya fara haihuwa. Amma ikon Allah sai ya riƙa haihuwar 'ya'ya mata.
Allah sarki.
Kuma wani cikin ikon Allah da buwayarsa, kawai bayan ya haifi 'ya'ya mata tun suna 'yan ƙanana sai Allah sai ya mai wafati.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Aka ce yanzu a halin da gidan yake ciki ba dai a rasa abinci ba. Yaran nan da ya gurumin ɗinsu, ya kamfin ɗinsu, ya mai da su makaranta, an ce kusan duk su ke lura da wannan gida. Sun sa 'ya'yan a makaranta, komi komi. Kin ga kenan arrahimuna yarhamukumur rahman.
Su ma sun yi halacci.
Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kin ga hadisin ya fito. Sannan har ila yau ruwaya daga Ahmad, sannan Albani ya saha daga Abdullahi bin Amr bin As, yake cewa ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗi akan mambarinsa, yake cewa ku ji tausayi sai Allah ya ji tausayin ku. Ku yafe mu wa'insu kuma Allah sai ya yafe muku. Wannan duk dai muna ta magana akan tausayi. To malama, wannan shine kaɗan daga cikin ayoyi da hadisai waɗanda suke magana akan tausayi. Sai malama muka ce kuma bari mu ƙara tsalle don maudu'i ne mai faɗin gaske, yau za mu ta iyo ne duk inda Allah ya sa muka kai nan za mu lalubo. Sai yanzu sai muka ce bari mu koma mu ga irin tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin sa da bayi. Wato malama, a duniya duk wanda bai bi manzon Allah wallahi yayi asara.
Allahu akbar.
Musamman mu mata, kullum ina faɗi, ba abin da manzon Allah ya rage bai mana ba wallahi.
Allahu akbar.
Ya gatanta mu, ya alkinta mu, ya darjanta, bal ma ce hatta lahazar shi ta ƙarshe lokacin da zai wafati, sai da ya tara mazaje yake cewa ya ku mazaje, wastausu bin nisa'i khairan.
Allahu akbar.
Ya bar mu amana a hannun mazaje, malama.
Allahu akbar.
Wanda ga mazajen wasu ba su riƙe ba. Cewa nake ko su ne ba su riƙe ba ko mu ne ba mu riƙe ba. An rasa wanda yake da laifi a Eh, an rasa waye mai laifin.
Sai ki rasa abin, eh.
Bal in ce watakila dukkan mu ne. Don watakila inda mun riƙe mu ma da ba a yi mana haka ba. Wannan shi ne. To amma ki gani malama, irin tausayin manzon Allah gaba isa.
Sallallahu alaihi
Manzon Allah ne fa malama zai rasu. Amma yana ummati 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 so uku.
Allahu akbar.
Yana ya Ubangiji, bayan na mutu yaya al'umma ta ta kasance? A lokacin akwai diyarsa Fadima, wanda kowa ya san diyarsa Fadima, yadda manzon Allah yake santa. Yake cewa duk abin da yake damun mu na Fadima shi ma yana damun sa. Wanda aka ce idan kana so ka ga mutum mai kama irin ta manzon Allah, ka samu na Fadima ka gama.
Allahu akbar.
Hatta tafiya ta irin ta manzon Allah ce.
Allahu akbar.
Amma wai bai ce yaya Fadima za ta kasance ba. Yaya Nana Aisha za ta kasance ba. Matan shi, ƴaƴan shi, amma shi damuwar shi da concern ɗin shi shine ummati ummati.
Al'ummar shi.
Wannan ɗaya kenan daga cikin tausayin manzo Allah.
Allahu akbar.
Sannan kakki manta a lokacin da manzo Allah zai rasu, a tausayi irin nasa, aka ce sai da aka suma da shi kusan sau biyu ko sau uku.
Allahu
Amma idan ya farfado sai ya ce ala inna fil mauti la sakarat.
Allahu akbar.
Ya ce wayo, lalle a cikin mutuwa akwai maye.
Allahu
Amma sai Laraba suka ce wa ma'azalik. Amma duk da haka manzo Allah yake cewa ina ma koransu. Ya ce mala'iku, ai wannan al'umma ta ce ya kuke koransu?
Allahu akbar.
Sai mala'iku su ce Allah sarki manzo Allah, ai baka sani ba.
Allahu
Ai bayan tafiyar ka, bayan rasuwanka, ai al'umma ka ta canza.
Allahu akbar.
Sun koma mahasada, sun koma marasa tausayi, sun koma 'yan sara suka, sun koma 'yan kidnapping, su ɗauki mutum daga gidansu su kai shi daji su ɓoye ba abinci cikin ciyawa.
Allahu Sallallahu alaihi wasallam.
Al'umma manzon Allah kenan.
Ba tausayi.
Wannan zai fara cewa bu'udan wasu kan. Bayan irin haka tausayi irin na manzon Allah, aka ce yana zaune a ranar gobe kiyama, zai ga an da mutanen Annabi Musa, sai ya zabura ya kamar zai tashi, sai a ce ka zauna, ba mutanen ka ba ne.
Allahu
Ya ƙara ganin na Annabi Isa, ya ƙara zabura, a ƙara don kufar da shi.
Allahu akbar.
A ce masa ai mala'ikun jama'arka za su zo ne gurran muhajjilin, suna masu fari masu danda, ana gane su ne ta asarin alwalarsu.
Allahu akbar.
Ki kalli irin tausayi irin na manzon Allah da irin nuna concern da nuna ana tare ga al'ummarsa.
Allahu akbar.
Malama, irin tausayin manzon Allah ne fa aka ce wata rana manzon Allah ya samu manya-manyan raguna guda biyu ya yanka na layya, ya ce wannan layya tasa ce da ta al'ummarsa ta baya wadda za ta zo wadda bata samu daman yin layya ba.
Allahu akbar. Duk yayi mana layya kenan Allahu akbar.
A kullum ya yi mana layya, duk wanda bai yin layya manzon Allah ya mai.
Allahu akbar.
Ki ga irin tausayi irin na manzon Allah.
Allahu akbar.
To ashe kenan kusan na albishir ne ga duk wanda sallah zai zo babba bai yi layya ba, to manzon Allah ya kwantar da hankalinsa.
Ya kwantar da hankalin shi. Allahu akbar.
Sannan har ila yau malama, a irin tausayi na manzon Allah ne fa ya ce ya rantse da Allah, in kama hannun ɗan uwana in tafi da shi in biya mai buƙata ya fi mun alkhairi da in zauna a masallaci na wannan masjidin Nabawi in yi itikafi na wata ɗaya, ita manzon Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Duk da wannan ladan da ake sanan kama mutane.
Ya sani. Duk da wannan ladan. A sallah raka'a ɗaya tana daidai da raka'o'i 500. Amma ya ce gare ya kama hannun ɗan uwansa biya mai buƙata ya fiye zauna itikafi na wata ɗaya a cikin masallacinsa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Irin tausayin manzon Allah malama.
Allahu akbar.
Ki kalli irin wannan tausayin malama.
Allahu akbar.
Duk fa manzon Allah ne fa. Malama, manzo sallallahu alaihi wasallam ake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum wallahi. Yace manzo ya zo muku. Wato azizi yana damun sa ma anantum, duk irin abin da ke damun ku.
Allah.
Kamar irin wannan yanayi. Idan yau kina cikin kunci kina wallahi yadda abin ne ya matsa miki lamba haka yake matsa manzon Allah.
Allahu akbar.
A lokacin manzon Allah ne kuma Malama Aisha saboda sai irin nasa. Kiga shine shugaban talikai na duniya baki ɗaya. Amma idan zaki zo gidanki ki tadda babu wuta, idan kin je gidan manzon Allah wallahi babu wuta. In zaki zo gidan ki tadda babu abinci, gari yayi zafi, to gidan manzon Allah ma babu.
Allahu akbar.
Malama, sau nawa aka yi?
Allahu
Akwai ran da aka ce manzon Allah a tsakiyar rana ya fito, a garjen rana, bayan yunwa ta matsa mai lamba, ya fito tsakiyar rana, yana fito a siya da ainihin sayyidina Abubakar.
Allahu akbar.
Kice ya Abubakar, me ya fito da kai a wannan tsakiyar rana? Sai ya ce wallahi yunwa ce ta koro ni.
Allahu akbar.
Manzon Allah ce shi ma ita koro sa.
Allahu akbar.
Ba a je gaba sun fara tafiya sai ga Umar shi ma. Umar kaifa shi ma yunwa ce ta koro sa.
Allahu akbar.
Ki kalli irin wannan. Malama, kusan fa yanzu fa a ce kamar a ce yanzu ne fa yadda za yunwa za ta koro ki a gida ki fita sai ki ga gwamnan garin ku.
Manya manyan shugabanni.
Kin ga wannan kusan a ce mustahil abadan ilal abad.
Allahu akbar. Haka.
Ko in ce abadan har gaba da abada. Wallahi malama. To wai wannan shine irin, ki kalli irin tausayi irin nasa.
Allahu akbar.
Allah sarki. Sai mutan Hausa suka ce wa irin ka irin abokananka. Aka ce anil mar'i la tas'al fa absir qarinuhu fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi. Idza kana za khairan fa qarinhu tahtadi wa in kana za sharran fa jannihu sar'atan. Aka ce game da mutum ba ka tambayan waye abokinsa, ka lura waye shi, lura da irin abokanansa, domin ana fassara mutum ne da irin abokanansa.
Da yadda abokanan shi suke.
Idan abokanan ki kike yanzu da awa kike yi, yana da kyau ko ina aka shiga a ƙawanki duk yan da'awa ne, saboda abin da kika sa a gaba kenan.
Haka.
Idan ki yar sharholiya ne, aka ƙawanki yar sharholiya. Idan yan yawon biki ne, a ga kowa dai. An ce kowane ku tsuntsu wa kukan gidansa yake.
Shine zai bada result a kanka. Na'am.
To shine aka ce game da mutum baka tambayar sa waye shi, a'a, ka lura da abokanansa.
Domin kowane aboki da abokinsa yake koyi. Aka ce idan abokin nan ma abokin alkhairi ne, to ka ƙara gwamaya da shi, ka ƙara liƙe masa, kai ma sai ka shiru. Idan kuma ma abokin sharri ne, to ka falfala da gudu ka nisance shi. Ku kalli irin abokan manzon Allah. Aka ce akwai lokacin da aka je yaƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai gasar duk a kwance, ƙishirwa duk ya lulluɓe su.
Allahu akbar.
Aka ba na farko, na farko ya ce a'a, na biyu ya fi ni buƙatar ruwa. Aka kai mishi, bai sha ba.
Bai sha ba.
An ce a ba na biyu. Na biyu ya ce a ba na uku, na uku ya ce a ba haka.
Allahu akbar.
Aka ce kafin ƙofar ruwan ya dawo duk sun mutu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ki ga irin tausayi. Malama, mu yau so nawa ne abin Allah Allah yake ya zo kawai.
Allahu akbar.
Ba ma ki tunanin ɗan uwanki kawai ya zo kawai, kullum ma habbo dabba kawai ki rufe. Wannan fa shine fa.
Wai ana cewa so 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 ne ko? Amma wai son kai wai in ji Hausawa.
Amma wai son kai yafi, in ji Hausawa.
Kuskure ne kenan malama wannan.
Ba kuskure ne wannan.
Na'am.
Ai ba a son ananiya. Ana son a rinka fiffita wani akan ka. Wannan shine ra'ayin manzon Allah. Ki ga saboda tsabar tausayi. Haka kowa wannan ya bar mu wannan har kafin a dawo har sun riga sun mutu.
Allah.
To malama, sai in ce to mu ina muke ga wa'annan sahabbai. Wanda fa aljannan da suke nema shi muke nema, malama. Kuma mu sani cewa malama, hadisi ne fa na manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba abin da zai gyara na ƙarshen ku face abin da ya gyara na farkon mu.
Allahu
Ashe kuwa tunda abin da ya gyara na farkon mu shi muke buƙata, ashe dole sai mun koma mu yi ɗabi'u irin nasu.
Na'am.
Wannan shi ne. Domin malama, maganar tausayi a garin nan kusan in ce ko in ce a duniya baki ɗaya abin ya kau.
A duniya.
Allah sarki. Malama, kusan in ce a yau mun waye gari. Iyaye ba sa tausayin 'ya'yansu. 'Ya'ya ba sa tausayin iyayensu. Maza ba sa tausayin matansu.
Na'am.
Matan ma ba sa tausayin mazajensu. Malamai ba sa tausayin ɗalibansu. Ɗaliban ma ba sa tausayin malamansu. Na sama baya tausaya mana ƙasa. Na ƙasa ma baya tausaya mana sama. Shugabanni ba sa tausaya mabiya. Mabiya kuma ba sa tausaya ma shugabanninsu. Uwa uba abin bakin ciki malama. Yau malamai isu isu ma wannan malamin za ki ga Allah ya mai ta goma shi alkhairi ya yi sama, amma bai tuna ɗaya malamin da ke ƙasa da shi.
Na ƙasa da su.
Saboda ai kala kala ne.
Na'am.
Ai Allah kamar yadda yake cewa haƙiƙa ya fifita wasu annaba akan annaba. To a malaman ma akwai wanda Allah ya sa akan tafi da su.
Na'am.
Allah ya musu goma shi alkhairi, ya musu baiwa, ya ba su kyauta. Sai kiga amma ina ba sa tuna da irin sun manta ma ai wancan malami shi ma da aje shi ma a haka yake. Yau Allah shi ma ɗan ɗigo mana ɗan muskuta mai. Kin ga da alkhairi ne.
Malama, akwai wanda ma zaki ga shi malamin shi ya karantar da shi wannan wanda Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka ma.
Yawwa. Duk za mu zo wannan ai shine da akan ɗalibai.
Na'am.
Duk yana nan za mu zo. Malama, yau akan titi za ki ga tafiya ake da motoci. Wannan bai iya ɗaga mu wannan ƙafa, wannan kawai kawai sai dai ki ji ana zage-zage, wannan yana kaza, malama duk fa abin da koma kenan. Shin ina wannan maganar tausayin yake?
Babu.
Mana ba zan manta ba. Yara na wanda suke a jama'a keke napep a gidana. Wani yake ba labari cewa nan kasuwan bacci kawai wani ya ce mai keke napep ko magana mai ya gyara kawai sai ya ɗarma ma babansa zagi. Ashe sai aka rashin sa, ashe wanda ya zaga soja ne.
Subhanallah.
Mutumin nan yayi ya kamo shi ya riga ya gaba. Iko Allah, ashe mutum ya ɗauke lambar motar shi. Sai ya ce a sauri a tsare shi wuri kaza dai yana tafe shi. Da ya ga daidai santa sai ya sa sojoji ne ce su tare shi. To sojojin aka ce maimakon ma su duba lambar su tare, sai zama duk wanda ya zo da keke napep a ranar sai suka tare shi.
To.
Ai ko sai ga mutumin nan ya zo da mun gosulo ne tarke shi. Yana zuwa ya bubu ɗaya bugu ɗaya ya tsamo wannan mutumin. Sai ce sauran su tafi. Ya kalli mutum ya ce kai kai da ka zage ni. Ya sama da zai. Ya ce yanzu abin nake so ga waya. Ina babanka yake? Ya ce yana bakin dogo. Bakin dogo nan.
Subhanallah.
Ya ce ga wayata. Ya ce kira shi, ya ce bai da kuɗi a waya. Sojan na aka ce ya fito da handset ɗin shi ya bashi ya ce kira baban. Ya ɗauka ya kira baban. Bayan ya kira shi ya karɓo baban, ya ce uban ya sauri ya zo wurin, in bai zo ba inda aka kira shi wallahi zai harbe mishi ɗa.
Inna lillahi.
Sai ga baba aka ce ɗan tsoho ashe tumatir yake sayarwa a bakin dogo.
Allahu akbar.
Ya zo jikin shi na kirma.
Allahu akbar.
Ya ce to ya zo, ya ce ƙwarai ya zo, ya ce abin da nake so irin zagin da kai ma a kasuwan bacci ka ubanka. Ya kalle shi ya kalle shi Ya ce ya rantsi da Allah in bai zage shi yadda ya zage shi ba sai ya ɗarma mai bindiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Haka ya kalli uban ya ce ka ci kaza kazanka. Ya ce ka ƙara ai sau uku ka zage ni. Ya ƙara sai da ya so uku.
Allahu akbar.
Sai da ya so uku. Sannan ya ce shi kenan. Suka je aka tafi, ya ce shi kawai an gama.
Buƙatar shi ta biya.
Malama da gaske ne. Wani yanzu zai iya cewa wannan ai bai kyauta ba. To amma ina rashin kyauta. In dai zagin yana da daɗi ai ya zagi.
Haka aka ce mutumin da yake kuka wannan ɗan tsohon. Malama, akwai banta kai kana da ranka kana lafiya, kai ba ma a ce ka ɗumama ubanka zagi.
Allahu akbar.
Shi ya manta da yana da uba a ƙasa yake zagin uban wani. Malama, ki kalla ina tausayin yake?
Babu.
Malama, ban manta lokacin da muke bita alhazai, lokacin an zauna a tafiya. Ranar muna tafiya da motar ƙungiya ne, amma ranar ni ban tafi da motata ba. A ban tafi da motar ƙungiya ba. Na manta inda ni sai na tafi da motata. Mun taso, ke da kin san hanyar nan hanya ce ta mutanen Lagos da Kano da kowa da kowa. Na tafi haka, mun taso daga tafiya, kin ga akwai wata junction da sai ka tafi can zaka da na ji ashe da zan shiga, ashe na shiga asilo ne. Wani fa zai wuce da motar shi irin wannan 18 seater ɗin nan. Kawai sai, "Hajiya, Allah ya tsine miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi Subhanallah.
Da kin san baki yan mota ba za ki hau titi." To a lokacin sai daga inda ni ma zan rama, wataƙila zai iya ɓarewa akan hanya. Don ai manzo Allah ne yake cewa wattaqu da'watul mazlum fa innaha laysa bainaha wa bainal lahi hijab.
Sosai kuwa.
Domin addu'an wanda aka zalunta tsakaninta da Allah babu shamaki.
Allahu akbar.
Amma sai na kama kaina na bashi. Amma har gobe abin in na tuna yana mun zafi a zuciya. Ka ɗarmawa mace zagi baka san daga inda take ba, wannan kiga da rashin tausayi ne ya kawo haka.
haka.
To saboda haka ashe yana da kyau, malama, duk abin da za mu yi, wallahi tallahi mu sa tausayi. To bayan mun lissafo wa'annan mutane, malama, yanzu za mu shiga ɗaya bayan ɗaya. Kusan in ce mu fara fashin baki. Malama, in muka duba yau 'ya'ya ba sa tausayin iyayensu. Wanda kuma aka ce yana daga tausaya ma iyaye, na farko kai musu biyayya. Na biyu, ka tausasa musu. Na uku, ka nuna ƙauna a gare su, shine riƙatin wa hananin wa latfan wa shafqatan wa wuddan, kuma ka nuna musu tausayi, wa karaman, kuma ka nuna musu karamci, wa ra'ayatan, kuma ka nuna musu kulawa, wa khidmatan, kuma ka nuna kai ta musu hidima, wa hatiraman, ka rinka karrama su, wa adam isyani, kuma ka daina saba musu, kuma ka daina ƙaurace musu. Wanda malama yau idan kika lura ina iyayen suke, aka ce ka so iyayenka, ka nuna musu ƙauna, ka rinka yi musu biyayya ta inda in sun ce ka yi za ka yi, in sun ce ka bari za ka bari, kuma ka rinka nuna son su. Malama, fa an waye gari wata fa in ta ga wata ba a irin shi ya take ba, ta samu ta ci yar aikin gidansu ce.
Mahaifiyar tata.
Mahaifiya. To ina nuna ƙauna a wurin nan?
Babu.
Babu. Malama, kuma aka ce ka karrama su, bi ma'ana uwarka ka riga ka taso, ta maka kaza, ta maka kaza, yanzu ne kake da lokacin ta ɗaura sufarta da ita, yanzu ne lokacinta.
A tausaya mata.
A tausaya mata. In ta ce tana son waya ɗin nan mai latsa-latsa, a sai mata. A Ko da ba za ta iya, malama.
Ko da ba za ta iya ba.
A gina mata gida, malama. Ka ba ta kayan daɗi ta ci, ita yanzu lokacin ta yi. Saboda yanzu kai ne ka taso ai. Ka girmama ta, ka darajanta ta, ka ɗibe mata kewa. Malama, inda hali ka gitta mata inda take zaune, ka gina mata gidan sama. Malama, akwai fa 'ya'yan da yanzu haka idan iyayen suka dawo nan duniya, wallahi sai sun musu Allah ya sa.
Subhanallah.
Don wani tun gadon da ya rasu ya bar mahaifiyar wannan ɗan, waya takwas ne ko sha Ba a canza ba.
Ba a canza ba.
Amma idan da za shi shiga ɗakin matar shi, wataƙila gadon ma ya fi ƙarfin ɗakin. Wataƙila ma mota take ja.
Kuma kila shi ya siya.
Wataƙila katifan ma ta so shi, shi ya siya mana. To amma kin ga sannan ka rinka musu hidima, kana kula su. Duk abin da suka ce, wallahi malama, hidimta ma iyaye ba ƙaramin alkhairi ba ne. Malama, aka ce fa duk wanda iyaye suke raye, wallahi ba sai ya sha wahalar ya maka shi addu'a ba. Kawai addu'a su ma ta ishe ka, malama.
Allahu akbar.
Malama, ban manta manta. Wata rana mun je wani gida, muna za a yi biki, muna aikin abinci. Kawai sai matar gidan sai Allah ya jarabce ta da ciwo. Yaron gidan saurayi har yau ta dalilin haka muka kulla da yaron. Shine yaron ta babba. Kawai yana zuwa da ya ga uwar yadda kika san ba za a da a same ta ba. Take yanke Allah ya saukar da ciwo.
Allahu akbar.
Yaron ne yana zuwa kawai sai ya durƙusa, ya juya bayan shi, ya sa uwar kawai ta hau. Wannan sai ya sa ni kuka.
Allahu akbar. Ya goya ta.
Ya goya ta, shine zai fita da ita.
Allahu akbar.
Aka yi ta dan an rasa kafa, kawai Allah ya riƙe ta a lokacin.
Allahu akbar.
To kin ga wannan irin shine nuna tausayi, malama.
Ba wasu 'ya'yan ba ma da zaki ji ana cewa mama ba za ki yi ƙarfi da jikinki ba.
Saboda ba wasu Yawwa, to shi da kanshi kawai ya goya ta, ba wani yana zuwa kawai sai ta kusa a gabanta, kawai ta hau baya, kawai ya fitar da ita.
Allahu
To kin ga wannan shine asalin tausayawa, malama. Saboda in ka lura kai ne ba taimaka ba. Da Qur'ani yake cewa wa imma yablughanna indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa kafid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Allahu
Wannan shine abin yana da kyau ka tausaya musu, kuma kakka saba musu, kakka bar tana ta kuka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ko kuma wani kaga ya hijira ya bar gari, wai ya je nema.
Duk uwa ta gari tana son ta ga ɗanta kusa da ita.
Allahu
Duk abin da za a nema a nema a nan wurin. Allahumma in ma tafiya ne, a rinka zuwa ana yi ana dawowa. Malama, uwa dole ƴaƴa su tausaya ma iyaye.
Allahu
Malama, ki duba ki gani duniya. Ba wani wanda zai sa ki yanzu yanzu nan take kina da lafiya ko aka kin zama patient, ba tare da an sa miki drip ba, ba tare da an miki allura ba, sai ɗa. Yau idan aka waye gari ɗanka bai da lafiya, kai ma ka zama kan lafiya.
Sosai kuwa.
Idan ɗanki ya hana ki, yana kuka da dare, ba ki iya bacci.
Sosai.
So nawa ne kaga ɗa yana kuka, kaga miji ya fita ya bar maka ɗaki, amma kai ai ba za ka iya ba.
Haka.
Uwa uba wurin naƙuda. Ki ga mace ta yi ga ta da ciki, ta zauna da ƙyar, ta tashi da ƙyar, ashe ya kamata a tausaya mata.
Allah.
Abin da ƴaƴan ba su da shi kenan. Malama, wurin naƙuda, malama, wani ka gan shi ma da ƙwame man kai za a haifo shi.
Allah.
Ka rasa ma ta ina ya fito.
Allah.
Amma duk ya manta, malama, ashe uwa ya kamata a tausaya mata.
Allah.
Malama, wata duk wata uwa in zaka tambaye yaya naƙuda take, wallahi babu wanda ya san haƙiƙanin naƙuda sai wanda ya taɓa haihuwar wannan ɗan. Amma babu wanda aka ce idan fa mace na da ciki, ƙafar ta ɗaya na duniya ne, ɗaya yana lahira, kamar yadda Hausa suke faɗi. Ta yi ciki wata 9 da kwana 9, malama, ba wanda ya taimake ta. Bayan ta haife ka, ka koma a bayanta, ka zo kan cinyanta, ba inda ka da cinyanta sai gadonka. To ashe kuwa me irin wannan ɗabi'a, ai ko ya kamata a tausaya mata, malama.
Allahu akbar.
Amma malama, sai a ce an waye gari ka rasa wadda zaka tozarta, zaka wulaƙanta, zaka zaga, ka sa gilashin idon ta yi baki wasu uwarka. To kaga wannan asara ce, malama.
Allahu akbar.
Allah sarki, wani mai waƙa yake cewa la ummika haqqun law alimta qasiran kasiraka ya haza ladayhi yasirin, fa kam lailatin batat bisuqulika tashtaki laha min jawaha annaha wa zafir, wa fil wada'i law tadari alaiha mushaqqatin, famin gasas minha alfawaid yatiru.
Allahu akbar.
Aka ce wa kam gaslat ankal azabi yaminaha, wa ma hijraha illa ladayka yasir.
Allahu akbar.
Aka ce kai ya kai bawan Allah, ka sani cewa fa uwarka tana da haƙƙi akan ka, haƙoƙi masu yawa da a ce kai ka sani. Yace so nawa ne ta kwana da nauyinka, tana ta jin jikinta na ciwo, sasanninta haka, hankalinta yana tashi idan ta tuna za ta haife ka.
Allahu akbar.
Dan haihuwa akwai tayar da hankali. Da zarar an ce mace watan ta ya tsaya za ta haihu, gaba ɗaya ta shiga cikin taraddadi. Shin za a haihu a asibiti ko a gida, ko ya za a haihu? Aka ce a wurin saukar da kai ko a wurin haifarka, da ka san irin wahalar da take samu na tashin hankali, kamar zuciyarta zai tashi sama. Allah sarki, aka ce so nawa ne ta wanke maka ƙazanta da damanka da damanta.
Allahu akbar.
Ta shirya za ta tafi anguwa, kai wani abu na daban. Haka za ta tsaya ta wanke maka.
Ta tsaya ta wanke.
Kai baka mai da kafar ta ba face ya zama gado a gare ka. Aka ce so nawa ne ta kwana da yunwa, ta ɗauki abincinta ta baka, ba don komai ba, dan hananan wa ishfaqan wa anta sagirin, saboda nuna ƙauna da tausayi lokacin kana yaro.
Allahu akbar.
Ashe ne irin wannan malama ya kamata ita ma a dube ta.
Allahu akbar.
Yau malama ina tausayin ki. Kaga 'ya'ya, malama, kaga malama, yau faɗan yanzu ne ba zai iya siyo abu ya cinye ba tare da ya baki ba.
Allahu akbar.
Uwa ko malama nake ko biki muka je, har gobe da mu ai haka ake mana. In aka je biki ga an ɗauko an ɗan kullo ɗan su a zo a kawo maka.
An kawo ma yara.
Mu ma har gobe da za a ki ga uwa ta gari ta je gidan biki ta cinye kayan bikin nan, dole sai ta zo da wani abu gida.
Ina. Sosai kuwa.
Ashe wannan tausayi ne. Sannan har ila yau malama, su ma kuma iyaye dole ne su rinka tausaya ma 'ya'yansu na kula da su da nuna ana tare. Me ya kula da su? Ka ba su tarbiyya, ka biya musu kuɗin makaranta, su zama mutane na gari, sutura daidai gwargwado, ka yi musu malama. Duk wani jin daɗi da ɗeba kewa ka yi musu daidai gwargwado malama. Inda hali za a iya ɗaukar su ne a kai su wannan park ɗin, a sai musu ɗan su wa'annan yogurt ne ko ɗan su sweet ne ko su ice, duk haƙƙinka ne ka yi musu.
Su ice cream. A faranta musu.
A faranta musu rai. Saboda wataƙila ran da ka mutu malama, babu wani ido a duniya wanda zai iya maka wannan.
Allahu akbar.
Ke ma kin gani malama, duniya gaba ɗaya ta canza.
Haka.
Gaba ɗaya ma zumuncin ma ne ma ki shi ma durƙushe malama. Malama, ki kalla manzo sallallahu alaihi wasallam tare da jikokin shi abin da yake musu. Manzo Allah ne fa yana sallah. Jikokin su zo su hau kan shi. Amma har wannan hawan da suka yi ya ƙi ɗagowa saboda kar su faɗi, har sai lokacin da suka bushi iska suka sauka kafin zai ɗago.
Allahu akbar.
Ki kalle da ya damu da su.
Allahu akbar. Allahu
Malama, manzon Allah ne fa idan yana sallah zai fara sallar da niyyar zai tsawaita, amma da zaran ya ji yara suna kuka a baya sai ya yanke ta.
Allahu akbar.
Saboda me? Saboda kawai nuna tausayi da kula da yara.
Allahu
Ki kalli lokacin da wani Sahabi ya zo wurin manzo Allah ya ga yana sumbanta ƴaƴansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wai, ya ce ai shi ƴaƴan shi 12, amma bai taɓa sumbanta kowa ba.
Allahu akbar.
Manzo Allah ce to ya zan yi da kai tunda Allah ya cire tausayi a cikin zuciyarka? Shi ko bai dan ba irin ya ɗauki kiga wani zai ɗauki yaro ya wannan wani bai dan ba. To dole sai ka yi ma din kai ma dole sai ka tausaya ma ƴaƴanka.
Allahu akbar. Wato malama, runguma 'ya'ya da sumbanta su shi ma yana daga cikin tausayawa.
Eh, wayo shi ma alkhairi. To ba gashi manzo Allah yana yi ba.
Allahu akbar.
Shi ma yana daga cikin wannan shi. Malama, Abdurrahman bin Auf ya ga manzo Allah yana kuka lokacin da aka ce Ibrahim ya rasu.
Sallallahu.
Abdurrahman bin Auf yake cewa wa anta ya Rasulullah, hadda kuma ya manzon Allah?
Allah.
Manzon Allah ya ce ƙwarai
Allahu akbar.
ya kai Abdurrahman dan Auf. Ya ce ai wannan tausayi ce. Ya ce lallai innal aina latadma, ai dama idanuwa tana zubar da hawaye, wal qalbi yahzan, kuma zuciya tana bakin ciki, amma wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Sai dai abu ɗaya, ba za mu taɓa faɗin abin da Ubangiji bai yarda da shi ba.
Allahu akbar.
Bi ma'ana sai abin da Allah ya yarda shi muke faɗi.
Shi ne ake faɗi.
Ba za mu ce a'a mun shiga uku mun lalace ba don wani ya rasu. Amma irin abin da Allah ya azabta mu za mu faɗa na alkhairi yadda sunna ya ce, to dole za a yi duk. Kin ga nan yana nuna maka cewa idan an maka rasuwa kuka ba wani abu ne. Kawai hawaye su rinka zuba duk ba wani abu ne.
Na'am.
Abin da ba a so ki rinka tuma kina faɗuwa kin shiga uku kin lallacewa zai taimake ki kina yaga hijabi kina ya shine ba a so.
To malama, wani lokaci sai kiga kana an maka rasuwan kana kuka, sai ka ji ai ta maka faɗa, dan me kike kuka?
Wannan shi ne. Eh, dan me?
Eh, kukan to zai dawo da shi ne da sauran irin waɗannan abubuwan.
A'a, to ai dole ne. To ba ki ga yanzu manzo Allah ba ne ke faɗa ba, ya ce dole ne kawai ai kuka.
Wato kenan malama, wannan kukan ba shi da laifi, mutum ya riƙa ihu yana faɗan maganganun da ba su dace ba shine babu kyau.
Dole ne. Ba ya da laifi haka hawaye ya rinka faɗa. Yana faɗa shine kawai. Wannan shine kawai.
To alhamdulillah.
Malama, sai kuma tausayi kamar yadda muka faɗa. An waye gari miji mata ba ta tausayin mijinta. Shi kuma idan muka ɗauko malama maganar mata. Malama, akwai matar da rashin tausayin miji malama.
Na'am.
Kuma magi wannan idan ta siya to fa siya biya ta.
Magin miya.
Magin miya.
Kuma kila ya kawo komai magin ne babu.
Magin ne. Allahumma idan ko ba a faɗa yanzu wani zubin sai ya zo yana cin abincin ta ce kar ka manta fa baka fa ba da kuɗin magi ba. Wanda idan aka yi rashin sa'a idan mijin mai zuciya ne wani abinci ya bar mata kenan.
Wato malama, wannan rashin tausayi ne ga miji.
Rashin tausayi ne malama.
Na'am.
Saboda gaba ɗaya aure malama taimakekeniya ne. Malama, da ni da ke mun ga yadda aka zauna a gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ki kalli na Khadija malama.
Na'am.
Kamar yadda kullum muke cewa wallahi ana siyan soyayya. Ki kalli yadda Nana Khadija ta wa Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Gaba ɗaya ATM ɗinta sai ta dunkule ta ba manzon Allah. Babu wani abu wanda bata rage bata ba manzon Allah ba.
Allahu akbar.
Malama, abin da ta nuna mai bai mata wanda ya faɗa ba.
Sosai.
Sai da ya zauna da ita bai taɓa haɗa ta da wata ba.
Allahu akbar.
Ta wuce. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa ba ta taɓa kishi da wani ba a duniya irin yadda ta kishi da Nana Khadija.
Amin.
Alhalin kar ki manta ba ma ta yi wasu ɗaya ba.
Allahu akbar. Ba su zauna tare ba. Na'am.
Eh, ta daura ce ba ma ta yi ɗaya suka yi ba. Sai bayan da ta wafati aka auro ta da ma shekara 2.
Allahu akbar.
Amma tana dan aka ce ba a taɓa ganin manzon Allah rana bata kusa ta faɗi ba kullum face sai ya tuna da Khadija.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
In bai tuna ta da safe ba to insha Allah da yamma zai tuna ta. Ki kalli irin wannan soyayya malama.
Saboda tausayi da jin ƙai da ta nuna mai.
Saboda tausayi. Malama, ashe yana da kyau mace ta tausaya mijinta. Malama, ban manta ke majalisin mu ɗaya nan ASD wata ran malam yake ba mu labari mace ce mijinta a lokacin damuna wurin neman masa abinci ya fita wurin sana'a shi ya dawo a jike.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Kawai abin da ya faru kawai sai ta fashe da dariya. Ta gan shi ruwa da ke aka ce a ranar wannan auren ya dole ne malama, ina tausayi a nan.
Dole ne. Inna lillahi.
Malama, kar ta manta fa.
Maimakon ta kuka ta ji tausayin shi.
Yawwa malama, su feje neman abinci. Malama, idan kika kalli mace ga baki ɗayanta to wai idan bata tausaya mijinta ba wa za ta tausaya ma?
Allahu akbar. Babu.
Malama, ki kalli gida idan namiji ya gina gida wallahi kusan ke gina ma. Ki kwanta a ƙarƙashin katifa wataƙila ma a ƙarƙashin AC kina kallo shi ko yana ci a kasuwa ko ofis.
Sosai ne. Haka. Bawan Allah.
In kika ƙirga kika calculation ɗin zaman da yake a gida wallahi duka wa'yansu ɗan lokuta ne ma'adudat.
Awowi ne kaɗan. Haka.
Ke ke moriya gidan.
Ƙwarai.
Malama, idan yau aka ce da ni da ke za a tsare mu a ce tun daga ran da mazajen mu suka aure mu abinci kilo nawa muka ci, shinkafa, masara, kaji guda nawa muka halaka, wallahi ba za mu iya ba.
Ba za mu iya ƙirgawa ba.
Aka ce la ta'addu wala tusa.
Na'am.
Ledan ruwa fiye wata nawa ya sai miki ka sha amma a ce wai yau kin sai mai magi amma kina ikirarin kamanta maka ba da kuɗi. Ina tausayi a nan malama?
Gaskiya babu.
Malama, ka ga mace saboda rashin nuna miji ta tausayi tana ta daƙile mijin ta hana shi ya kyautata ma uwarsa. Baccin ta san aljannarsa tana ƙarƙashin ƙasar uwar ne, ƙafar uwar ne, amma ta daƙile shi.
Allahu akbar.
Ka ga mace saboda rashin tausayi ta koma hidiman da za ta yi wa mijinta a'a ta bar shi wurin mai aiki.
Abincin mijinta yana wurin mai aiki. Turakan mijinta ta bar shi a wurin mai aiki. Malama, ina tausayi a nan?
Babu.
Malama, wata matar saboda rashin tausayi da jin kai, mijin zai dawo daga kasuwa ko daga ofis, amma wallahi ba ta iya mai welcome ba. Sannu da zuwa kaɗai ba ta iya cewa, malama. Ta manta duk wannan struggling ɗin da yake da hustling da yake saboda ita ne da 'ya'yanta.
Duk saboda su ne.
Malama, wani ma ba ma rumfar gare shi ba, wataƙila rumfar an rushe an ƙwace.
Allah.
Wani aikin ma an kore shi, a rana yake, attachment ne, amma wani ma ya kawo cefanen ko dai inda ya aje da ya same shi, ko kuma ya bata ita ta aje ta je ta ci gaba da sabgarta. Ba alkinta. Ina tausayi ki, malama, nan?
Wata ma mijin ya dawo daga wahalar, malama, bata san ma ya dawo ba, tana can wani wuri.
Tana can tana sharholiyarta. Malama, wani zai dawo a fusace, maimakon ita ta kwantar mai ta sauke Temperature ya yi ƙasa ya sanyi, a'a, ita sai dai ta ƙara.
Da hankali. Sai ta sa yayi
Malama, wace irin mata ce wannan? Ina tausayi?
Subhanallah.
Malama, wata tana dafa abinci, amma ta koma tana kallo na kwana 100 ba ɗaya, ta bar abinci akan risho ya ƙone. Malama, ina tausayi yake?
Malama, me kwana 100 ba ɗaya?
Eh, wai wani shiri ne da ake yi, kwana 100 ba ɗaya. Eh, ba za mu faɗi ɗayan ba ko?
Okay, na fahimta.
Yawwa, sai muka ce kwana 100 ba ɗaya. Kin gane?
Na'am.
Sannan wata, malama, da ruwan famfo haka za ta sake shi ta zuba. Ina tausayi yake a nan?
Babu.
Malama, ki kalle da NEPA ta ƙara kuɗi. Wata haka za ta bar wuta ta fita. Komi yana yi, fanka na. Malama, ina tausayi yake?
Bai dame ta ba.
Malama, wata saboda rashin tausayi haka za ta ƙara ɗauko abin da miji bai iya ba, bai da iko a kansa, ta ce sai shi zai Malama, ina tausayi yake a nan?
Ta ce sai yayi. Babu.
To wannan shine na mata. Shi kuma miji, shi ma kamar da muka ce an waye gari miji bai tausayin mata. Ƙwarai da gaske. Akwai mazaje da yawa da ba sa tausayin matansu, malama. Musamman wanda za ki ga kuɗin cefane sun hana mazaje, amma za ki gansu a teburin mai shayi su ci banza su ci wofi, malama. Amma 'ya'yan an bar su. Malama, ban manta wannan tafsirin da aka rufe na azumin bara, na last year kenan, da aka rufe. Wani malamin na fin wanda aka rufe a nan Sultan Bello. Shi yake ba da labarin da ya ce wallahi mai gida ne ya sa kafa zai fita. Matar ta ce babu komai a gidan. Da ƙyar ya iya ɗauko 500 ya ba da, ya ce su yi abin da za su yi. Kar ki manta 500 ɗin nan fa da abincin safe da na rana da na dare ne.
Allahu
Ita da 'ya'ya. Aka ce bayan ya fita, yaron shi ma fita. Amma intentionally, ba wai ya fita dan uban ba ne. Shi ya fita ya tafi wurin ƙwallon shi ne. Amma ikon Allah, suna tsakiyar wasa sai ya hango uban wurin teburin mai shayi. Sai bar duk abin da yake yi shi yaron, sai ya koma wurin. Sai ya ji baban ya ce a sa mai indomi, a sa mai, a haɗa mai tea, a sa mai milo, a sa. Yaron abin da ya ƙona mai rai, sai ya ji baban ya ce a sa mai bota. Yaron wai kawai sai ce shege baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Saboda ya ga baban ya riga ya kai ƙarshe.
Saboda ya ga rashin tausayin yayi yawa.
Ya ga rashin ya yawa. Yanzu malama, a wannan haɗin shi kaɗai nawa ya ci? Su kuma su nawa ya ba su?
Kila da wannan kuɗin ya bayar a gida da an wadata kowa da kowa.
safe Malama, da an yi abin da ya baka. To malama, ina tausayi. Malama, so nawa namiji zai auro mace? A lokacin inda a ce ya auna ta akan kilo, wataƙila ta kai kilo 65 zuwa 75, amma ki ga lokaci ɗaya ta koma kilo 35. Ta kwanjale, ta rame.
Kamar ana ɗiban ta ana miya.
Kamar ana ɗibanta. Daga ƙarshe ƙasusuwa sun fito, kuma ya ce ba yayin ta.
Subhanallah.
So da mace dama ana son ta ganta da kumarinta daidai gwargwado. To ya ta kwanjale, kuma shi ya kwanjalar da ita, kuma ya ce baya yi. Malama, wani irin bala'i ne wannan? Kin ga wannan shi ma ai rashin tausayi ya. Wani ya zage ta, wani ya hantare ta, wani ya ce mata ƙazama, wani ya ce bata iya girki ba. Allah sarki malama, ke da ke muka karanta da ni da ke, aka ce manzon Allah bai taɓa aibata wani abinci ba wanda matarsa suka girka.
Allahu akbar.
Idan yana sha'awa aka kawo abincin zai ci, idan bai sha'awa zai bar shi ba tare da ya aibata ba. Amma mace za ta iya kar iya wata, malama, akwai faɗuwar murhu. Wata ran za ki ga girki ki shirya ki shirya, in Allah bai nufi sai ki ga girkin ya ƙi yin daɗi.
Haka.
Wata ran kuma ki ga girki kin yi shi gashi nan ma ba a wani shiri ba, kuma ki ga Allah ya sa an dace. Malama, kan mu manta fa, manzo sallallahu alaihi wasallam aka ce mutum ne ba saman da hakan a cikin iyalansa.
Allahu akbar.
Manzon Allah hatta tsere ana yi a cikin gidansa. A yi tsere, a yi wannan, a yi wasa, a yi dariya. Manzon Allah yana zama da matan shi, ya taya su yankan alayyaho, ya taya su tankaɗe, a iza wuta da sauransu. Duk wannan me tausayi ne. Shin mazajen mu su ina suke? Wani yaro wallahi in yana kuka bai iya riƙe miki, malama.
Sosai.
Wani yaro in ya fara kuka wallahi sai dai tashi fita ya bacci. Shi ya koma falo ya bacci sa.
Subhanallah. Ba tausayi.
Malama, ina tausayin yake?
Subhanallah.
Malama, manzon Allah ke cewa khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli.
Allahu akbar.
Yace mafi alkhairin ku shine wanda yafi zama alkhairi ga matansa. Yace kuma a duniya karab Ni na fi kowa zama alkhairi ga iyalaina.
Allahu
Bi ma'ana manzo Allah ya fi kowa san iyalan shi. Da gaske ne, malama.
Allahu
Kake manta, malama, manzo Allah akwai ran da matan shi fa suka kunna shi fa.
Allah.
Yayi yaji sai da ya kwana 29. Amma ran da ya dawo sai suka ce, me yasa baka cika na 30 din ba? To ya akai?
Allahu Haka.
Matan kenan. Malama, to mu mazajen nan, kaga malama, amma kaga namiji ya bar mata, ita ba auren ba, ita ba sakakka ba. Malama, rashin tausayi ma na ƙarshe wanda zai fi bakanta miki rai shine kaga namiji, malama, ba I love you ba, I care for you. Wani, malama, babu wannan zamantakewan, wannan harƙalla ta aure, bi ma'ana zamantakewan na aure ya bata babu. Malama, kake manta, gashi nan muna ta fama da su. A biyo ki gida, a biyo ki ta waya, a zo rediyo, wata ce mijinta ya kai wata 8 ba shi mata, wani shekara 7. Haba malama, dutse kake aje da ita?
Allah.
Ina tausayi yake anan?
Babu.
Ina tausayi yake anan da zaka auro mata kai kamfin ɗinta, kai baka sake ta ba, kai kuma ba mata aure ba, babu wani abu da ke shiga. Ina tausayin yake, malama? Malama, wani mutum yau inda za a ce za a je masallatayya a kulle, a ce yau kowane namiji sai ya faɗi size ɗin takalmin matar shi, ya faɗi size ɗin brazier matar shi, wallahi masallacin da sai dai maza su kwana ciki.
Ba su sani ba, malama.
Saboda wani tun wanda ya sa mata a fantimocin aure, wallahi bai ƙara siyo Malama, ba hoda, ba jan baki, ba gazal, ba inas waya.
Ba a ƙara siyan wani ba.
Malama, ki kalli mata yanzu abin da muke. Mun fa bunƙasa fa yanzu fa, alhamdulillah, masha Allah.
Masha
Ka ga mace har tana siyo mijinta ina soya, amma shi ya kasa. Turaren nan ya siyo ya ce, wallahi malama, a duniya babu kyautar da ta miji.
Ƙwarai.
Mahaifinka zai maka abu ya baka, wanka zai, amma wallahi kyautar miji ta daban ce ta musamman, malama. Wannan miji rabon ma da ya ce ya yi wa matar shi kyauta, wallahi an manta, malama. A ce dai an kulle masallaci sai an faɗa, wallahi da yawa ba wanda zai fita.
Malama, irin sauran matayen da suke burge mazajen a waje, su ma matayen na gida inda za a sai masu irin waɗannan abubuwan.
Inda za a gyara su, malama, wace ce bata iya malama, maza nawa ne suka yi nadama bayan sun auro matar da suka dan bata dan kaya faɗan kishin ta gyara kanta, sai ga ashe mata kuma amaryar ma da za a auro kyau.
Kamar yadda malamanmu suke faɗa.
Saboda ba kai ka muka ta ba.
Sosai.
To tunda kai ka muka ta, kai mata fanal bitin mana. Ka fara getta ta mana. Haba malama, ba I love you, ka ɗauko ƴar wayan nan ka tura mata saƙonni na soyayya ko kalmomi ko ƴan abiyat masu daɗi, ka san damuwar ta ma kafin ita ta sani. Wannan fa shine fa zaman Allah fa. Irin tana da damuwa kafin ita ta sani, ana so kai ka riga ta sani, malama.
Malama, wani namijin zaki ga kila fruit ya siyo ma, matar tana yanka mai, wurin yanka mai, malama, sai ta yanke.
Ko ka ɗauke ta.
Wani sai kiga hankalin shi ma baya tare da ita, ko tana jini na zuba, wani bai damu ba, ya ma za a yi abin nan.
To saboda babu concern.
Babu kulawa, tausayi, jin ƙai
babu kula, ba nuna ana tare, malama. Gashi nan malama, wata ka ɗauke ta, ku tafi da ita da 'ya'yanta, ko sata a gaba, ku ɗan je ɗan ko da kasuwa ne tare, ita ma ta ji a jikinta tana da miji. Ku tafi kuna taka, tana taka majestically, wataƙila tana gaba kana baya, za ta ji daɗi a cikin zuciyarta. Amma wani irin ta love ɗin nan, malama, ana tafiya ana walisa, ko ka sata a mota, kuna tafiya ku ɗan je nan wurin, ko da wani park ne, wurin restaurant, mu ce matsa'am, ko wurin mashrubat, a je a ɗan siyo a sa a mota, a zo gida a ci.
Irin tafiyar nan ta love ɗin nan. A ce yau kake girki.
Wallahi malama, Kauyewa kake girki kawai an sauke tukunya a gidan. To malama, duk ina muka samu wannan? To malama, shi ma kin ga maza su ma abin da aka rasa, su ma matan su rasa wannan aure, babu tausaya a tsakanin irin wannan. Haka nan malama, idan muka ɗauko ɗalibi da malami, ɗalibi bai tausaya, ɗalibai ba su tausaya malamai, malamai ba sa tausaya ma ɗalibai. Da gaske malama, ɗazu kin fara kawo wannan magana. Malama, yau daga cikin ɗalibai akwai ɗaliban da Allah ya sama da su. Za ki ga akwai 'yan masu alkhairi, wani zai je na yawan ziyartar malami yana gaishe shi, amma fa baya bashi komai. To alhamdulillah, wannan muna iya cewa fa ni'ima. Wani kuma gashi Allah ya bashi, wani ma ya je ma ya gaishe shi. To shi kin ga ina ɗalibi ya tausaya ma malami?
Balle ma ya kai alkhairi. Babu.
Babu. Malama, wani ɗalibi yana nan da motar shi ɗibgegiya, motoci ma ba ɗaya ba biyu ba. Yana ganin malamin shi yana fama da mota mai hayaƙi, ko kuma motar sai an tura amma ya kasa. Malama, ina tausayi?
Babu.
Yau ɗalibai nawa ne wani sun zama ministoci, wasu sun zama ƴan abubuwa daraktoci, wasu sun zama honorable honorable, wasu sun zama alhazai, amma ka ga sun san malamin na inda suka bar shi yau a nan yake. To ina tausayin yake?
Ba gaba ba baya.
Ba gaba ba baya. Malama, musamman mu mata, da ni da ke kiki sani, musamman aka je wani gari can da ba za mu faɗi sunan shi ba, a cikin wannan gari, ki ga malaman su wata hijabin ta nan wallahi ya so shi har ya farke, amma ki ga ɗaliba tana zuwa da hijabin ta mai kyau. Dan zaki ga yawanci malama ki in kika lura tsakanin matan auren da ɗaliban su babu tausayi.
Babu.
Kawai tausayi abu ɗaya ne kawai, Za ta kawo miki ƙara ai miji ya canza mata. Amma inda za a zauna zaman lafiyar da matar da miji ya kawo mata yar ɗan mashrubat ɗin nan, ya kawo mata ƴan kajin nan, ba za ta wuce ba ta ɗan kulle ta kawo malama ba, ita ma ta ci arziki. In kin ga an kawo malama matsala aka kawo mata. To ina tausayi ki malama?
Babu.
Malama kuma azumi. Azumi za a zo azumi. Malama, a ce kaddara kina ɗalibai guda 30 a aji. A ce ba a ce kowace ta kawo miki kwai kiran ɗaya ba. Amma ina da za su yi mitin a ce kowace ta kawo ƙwara ɗaya ɗaya a kai wa malama. Wataƙila a sa'a su sai miki wannan ɗan kiran ɗin da ake yayi, wannan na roban mai marfi, a sa wannan guda 30, ke ma malama an kawo miki sa'a saman firij, duk wanda ya zo ki za a ce a malama masha Allah, suwa suka yi? Ɗalibai ne suka tausaya. To ina yake? Malama, babu wannan. Haka su ma malamai yana da kyau su rinka tausaya ma ɗaliban su ma. Saboda a duniya babu wanda ɗalibi yake jin tsoron sa wallahi irin malamin sa. Ma yaran mu ko a gida zaki ga yaron kina tausayin ma yana tsoron malami.
Sosai ne.
Ashe ya kamata shi ma malami ya mai a hankali, ya tausaya masa, ya rinka shirya mai abubuwan da ya san za su ci gaba a rayuwarsa.
Ya tausaya.
Wani kaga wani malamin ma ya faɗin ma da ɗalibin wataƙila in ma bai san shi wurin jarabawa.
Ya faɗa da shi a jarabawa.
Kin ga wannan duk bai da alkhairi.
Don rashin tausayi.
Da rashin tausayi. Ashe dai yana da kyau. Sannan haka nan malama, idan muka koma wurin shugabanni, yau shugabanni ba sa tausaya mabiya, mabiya kuma ba sa tausaya ma shugabanni. Allah sarki, akwai wani magabata, ɗaya daga cikin magabata, ya ce da yana da addu'a guda ɗaya wanda idan ya san idan ya yi ya san Allah zai karɓa, da shugaban sa ya ma wannan addu'a.
Allahu akbar.
Kin ga kenan tsakanin shi da shugaba ba tsinuwa. Malama, yau an kuma shugabannin namu gallaza suke. Sun kwashi 'ya'yansu sun kai makaranta a ƙasar waje. Sun ba su babban mukamai. Sun kawo namu 'ya'yan sun ba su ƙwaya, sun ba su sanduna, sun la'anta su, su ne 'yan bangan siyasa, su da ƙarshe a zo ba a musu komai ba malama. Ina tausayi yake a nan?
Babu.
Kaga shugaba malama da shi da 'ya'yan suna jin daɗi. Ba su wani wahala da gaba ɗaya, amma yau ga mabiyan suna shan wahala.
Allahu Dole ne.
Dole kiga dole a samu matsala. To su ma kuma mabiyan yana da kyau su rinƙa yi musu addu'o'i.
Na alkhairi.
Domin fa shi irin wannan mulki tsakanin da Allah sai an yi addu'a. Wuri ne fa ko da a gidanki akwai abin da ba kiya gani.
Sosai.
Balantana a can mulkin al'umma ga baki ɗaya, dole ka ga wani, dole ba za ka ga wani ba. Ashe shi ma sai an yi abin nan. Amma kuma ka amanta ba. Manzo Allah da kanshi ya ƙara addu'a cewa ya Allah, duk wanda aka jibantar da shi al'amarin al'umma ta ya tausaya masa, Allah ka tausaya masa.
Allahu akbar.
Wanda kuma ya tsananta, Allah ya tsananta masa. Ashe dole shugabanni su zo su rinƙa jin tausayin mabiya, mabiya su ma su rinƙa jin tausayin shugabannin su. Malama, yan aiki, idan muka daga yan aiki, malama, dole ne yan aiki su tausaya ma iyayen gidansu, iyayen gidan ma su tausaya ma yan aiki. Malama, babu dole.
Wato irin masu house girl ɗin nan da ake kawowa.
Masu house girl. Allah sarki malama, Allah ya cikan ma wai Allah ƙara mana isa ki musu lafiya.
Amin ya Rahman.
Wata yake cewa da a ce masu kuɗi za su gane kana da direba, za ku je daga nan zuwa Kano, ka kame a honest corner, kana bacci kana huta. To bayan ka yi bacci ka huta, to kai ma sai ka koma gaba. Yadda kai ma fa ɗan adam ne kake gajiya kake son hutu, shi ma fa yana so.
Shi ma yana da
To sai ka shi ma ka ce dawo baya, kai kuma ka tuƙa shi, shi ma ya huta. Yace da haka zaka ga an waye gari direba yana jin bacci da duk ya tura ku a rami gaba ɗaya a mutuwar kasko. Kuma haka ne.
Sosai kuwa. Haka ne.
Ko ita uwar gida tana zaune ta matsa wannan remote ɗin, ta kamo wannan tasha, ta bayar aiki kawai take ba da kalanta.
Ita take ta wahala.
Kuma wanda yana da kyau ke ma ki sa ido ki rinka monitoring, kina bibiya ki ga me ake yi. A'a, kina zaune kin shirin ke kaɗai. Wannan ba yau Wannan haka Duka ita kaɗai.
Wata ga gyaran gida, ga abin ga renon yaro, duk ita kaɗai.
Kuma kin ban mata har abincin mijinki ma kin ban mata. Wataƙila tana tofa mai kula guzai, tana tofa mai wani kalma nan na duk a ciki. To kin ga duk an samu matsala. Ta je su ƙara mannewa.
Daga baya ta zo,
To kin gani a zo kuma a samu matsala. To wannan shine. To ashe ko kin ga yana da kyau kuma malama da yawa yansu zaki kuma a'a iyayen gidan suna kyautata ma yan aikin, amma yan aikin kuma suna musguna musu. Ta sace miki cokula, ta sace ce miki magi, abinci a ɗiba a ɓoye, a miki almubazzaranci. To shi ma wannan dole sai tausayin nan fa ya shigo, ya yi balansin gaba ki ɗaya. Haka nan malama masu kuɗi su ma dole su tausaya ma talakawa, talaka shi ma tausaya masu kuɗi. Idan aka ce mai kuɗi ya tausaya ma talaka, malama da kila yana asibiti bai da lafiya, a tausaya. A'a, an koro ƴaƴan shi kuɗin makaranta, kana da shi ka tausaya mana, ka biya mai. Malama, idan ka ce ka ɗauki ƴaƴanka ka biya musu kuɗin makaranta, ka bar ƴaƴan shi, ashe kar ka manta idan ƴaƴanka suka da su ƴan layin, duk rikicin da suka kwaso ƴaƴan naka ba za su zo su jone. Ashe kaga za su lalata maka tarbiyya. Ashe gara duka ɗibe su ka cokan ka kai su makaranta gaba ki ɗaya. To wannan dole ne a abin nan. Su kuma masu kuɗin malama da ƙila za su ta jin ƙanshin nama na fitowa, jarmiya, wataƙila shi wannan Talaka bai da shi.
Na'am.
Kin ga idan aka yi balance kana taimaka, dole su ma za su taimaka maka.
Sosai.
Akwai inda talaka yake da amfani, malama. Wataƙila motar ka za ta iya faci, za ka an zo an kawo maka gudunmawa da tallafi duka haka, ko wani abu ya shafe ka, ko masa gidanka ta cika, talaka zai zo iya maka.
Sosai. Sosai.
Ashe ko yana da kyau da a samu kyakkyawan alaƙa. Haka nan malama, kamar yadda muka ce, masu iyaye, wato ma'ana su iyaye su riƙa tausaya mu, kamar yadda kika taɓa maganar marayu. Malama, saboda fa shi fa wancan da aka ɗauke mai uba fa ba shawara aka yi da shi ba. Mutuwa ne kawai.
Na'am.
Duk wanda kuma dama Allah ce kullum nafsin za'iqatul maut. Ita kuma wannan mutuwa kullum kulliya ce. Tunda kowa ne zai mutu, ashe kai ma tunda wancan ya mutu kai ma zaka mutu. Ashe yana da kyau kai ma ka tausaya maraya. Manzon Allah ce in hamala yatim wa msah ra'sahu wa ad'imhu min da'amik. Ko ya ce idan kana so a biya maka buƙatarka, ka ciyar da maraya, ka shafi kansa, ka ciyar da shi daga abincinka. Aka ce idan kai haka zuciyarka za ta yi taushi kuma za ka samu biyan buƙatarka. Malama, ashe yana da kyau mu rinƙa tausayawa. Kamar yadda kika ce kuma ita armila, wato mara miji, wallahi yana da kyau malama. Ki duba ki ga abubuwan da ta rasa. Uwa uba ta rasa miji, ta rasa wanda zai ɗebe mata ma kewa.
Ƙwarai.
To ƴaƴan a tausaya masu mana. Ita ma a rinƙa na sabulu ne malama, kin san a cikin rayuwa irin ƙananan ƙananan abubuwan nan suna takura da yawa malama.
Sosai kuwa.
Su sabulu, su omo, waɗansu abubuwa ne masu tayar da hankali. Ki waye gari ki ga baki da ɗan sabulu, baki da ɗan omo, baki da ɗan gishiri a shana, to yana da matuƙar takura.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Musamman in ke ba irin wanda zaki iya cewa ɗan samman kaza ba ne. To wa'annan ma sun fi ma wahala.
Sosai.
Tunda abin da sa suke wahala, kowa da in aka ce oh mai gida rasu, kowa zai ta kawo shinkafa ne, wani ya kawo mai, wani masara, amma irin ƙananan ƙananan abubuwan nan ba iya mai da akan shi.
Shi ma farko farkon mutuwa.
Yawwa, to kin ga ashe yana da wahala.
Tafiya ta yi tafiya kuma.
To tafiya ce tafiya. Ashe yana da kyau ko shi ma ɗin a rinƙa bin ta kan haka, a rinƙa tausayawa, ana taimakawa.
Sai ki ga an manta da su.
Haka kamar yadda muka faɗa a baya, motoci akan hanya. In wannan yana tuƙi, wannan ya tausaya ma wannan, wannan ya tausaya ma wannan. Musamman mata, in kika lura maza da yawa sun raina mataye. In kin ga namiji ya alkinta mace tana tuƙi akan titi, to dama can bai karama mata ne a cikin gidansa.
Haka yake.
Wanda daman kun saba wulaƙanta mata, don ma an taya miki zagi wannan ba komai ba ne a wurin shi. To ashe ko yana da kyau duk mu kowa ba don komai ba saboda ki kalli manzo sallallahu alaihi wasallam malama. Hatta dabbobi manzo Allah bai ƙyale su ba. Malama, ki kalli matar da aka ce ta je za ta sha ruwa, sai ta ga kare shi ma zo yana lallaga, yana jin kishi, ta cire kufinta ta ɗibo ruwan ta bashi, kuma aka yi aljanna da ita. Har take cewa haƙiƙa wannan kare ya kai matuƙa wurin kishi kamar yadda na kai.
Allahu akbar.
Da ta bashi ruwan nan me aka yi? Allah aka wuce da ita gidan aljanna.
Allahu akbar.
Haka nan wannan baiwa Allah ita kuma ta ɗaura mage, bata bata abinci ba ko bata bata je ta yi kiwo ba.
Ta nema.
Ita kuma me aka yi? Ita kuma aka yi wuta da ita.
Saboda mage.
Saboda mage.
Na'am.
Malama, kar ki manta, manzon Allah yake cewa hatta dabba idan za ku yanka dabbobi ku tausaya kuma a wasa wuƙa. Saboda mene? Saboda ka a ɗauko wuƙa A hutar da shi.
Saboda a hutar da shi.
Ka a ɗauko wuƙa wadda take da sassa a ji ana ta gagarawa har ya ji tsoro, tsoron ma ya ƙare.
Allahu
Ya mutu ba kafin lokacin mutuwar shi ya zo. Malama, ce duba ki ga da manzon Allah yake ba kowa haƙƙinsa. To malama, ashe duk dai da haka har yau dai muna kan tausayin nan.
Malama, zan ɗan maida ki baya kaɗan wurin marayun nan. Malama, marayu ba wai abinci da abubuwan buƙata suke da buƙata kawai ba.
Ai musamman
Malama, suna da buƙatar a jawo su a jiki, Nasihar da da kila mahaifinsu yakan musu nasiha, ku yi abu kaza za ku samu tsira, in kuka yi kaza kuma za ku abin nan.
sosai.
To daga radda suka rasa wannan mahaifin nasu, malama, daga ranar sai kiga gaba ɗaya babu wani wanda zai kira su. Misali a cikin layi a ce ko sun yi wani abu wanda ba daidai ba a ce a yi musu nasiha. A'a, malama, irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce mutane su a sanya ma marayu ido saboda sun rasa mahaifi, ba yi masu nasiha, babu ba ruwansu da su misali ƙata'an.
Sai kin ga wannan malama, wannan ma gaba ce mai matuƙar tsada gaske. Saboda ba kowa ke damuwa da wannan gaban ba. Wani kawai wataƙila ma mai ƙoƙarin ne zai iya kai musu abinci, ya biya musu kuɗin makaranta, wanda kamar yadda kika faɗa malama, akwai a lokacin da ba ma abincin ake buƙata ba. A'a, nasici kawai da kulawa ake so. Kawai ka ce yayi yayi, ko ka ce ya bari ya bari, ya fi komai daɗi. Ashe ko tun da haka ɗin ne, ashe yana da kyau mu ma iyaye, wato wanda muka yi saura kafin mu ma lokacin mu ya zo. Kina da kyau ka ƙara janyo marayan jikinka, ka mai da shi daga cikin 'ya'yanka. Malama, kin manta lokacin da manzon Allah zai tafi, zai wuce wata rana, ya ga wani maraya yana kuka. Yace ya kai maraya, me yasa kake kuka? Yace wallahi babana ya mutu, gashi ba wanda zai mun kayan sallah. Yace to ka zo Daga yau ni ne babanka kuma ni zan maka kayan sallah. To ashe kuwa kin ga manzo Allah da ya ce daga yau shi ne babansa, bi ma'ana kin ga ya shiga ya yi inda ba cikin kulawarsa kenan, na nasihohi da irshadat da sauran dai abubuwa ne haka.
Allahu akbar.
Saboda yana da kyau malama, kam da gaske ne malama. Ko da ke malama kin san ko a rayan akwai wani uban wanda bai damuwa da ya tara 'ya'yan shi yana musu wasici ba, ko kuma yana nuna masa ai wannan dan uwanka ne, wannan shine babba, ko kuma in wannan zai kawo ƙara ce ka yi haƙuri ai ƙannanka ne, a'a ka yi haƙuri ai yayanka ne. Kin ga me yake koya musu? Kamar yana koya musu haɗe kansu kenan. To kin ga da yawa a rasa wannan. To ke ko wanda aka ce bai ma 'ya'yan shi ba, ina ke ga zai ma 'ya'yan wasu? To ashe kin ga wannan kusan in ce kin ƙara faɗakar da mu ne baki ɗaya da duk wani ma mai sauraron mu. Wato bi ma'ana bayan an taimaka musu kuɗin makaranta, su sutura, su abinci, to a rinka janyo su jika, ana ɗan ba su ƴan wa'yansu shawarwari da wa'yansu ƴan kalmomi wanda za su rinka ji su ma ba su rasa iyayensu ba.
Su ma ba su rasa yawwa.
Yawwa, wannan shi ne gaskiya, wannan yana daɗi. Sannan har ila yau malama, shi dai tausayin nan kamar yadda muka faɗi a baya, wallahi wani abu ne wanda yake ƙara natsuwa a cikin zuciya, musamman kana ji kana ƙara tausaya ma wanda bai kai ka ƙarfi ba. Kuma idan ka kasance mai tausayi, insha Allah kowa zai iya son ka, mutum da ma dabba. Hatta dabba da ke kula da ita kina tausayin ta, wallahi ta san ki. Sannan kuma wannan tausayi dole ne ma a soka ba don koyi ba, kamar yadda mai littafi ke cewa, domin ka riga ka yi koyi da fiyayyen halitta, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa ku tausaya ma dabba ko tsuntsuwar da aka yanka, ko da an yanka ta kai, to kuma Allah zai tausaya muku. Sannan ki kalli irin yadda manzon Allah yake, wato kullum abin manzon Allah malama abu ne mai daɗi a wurin harkar tausayi. To a duk duniya babu na ɗaya wurin manzon Allah. Malama, manzon Allah ne fuskar zaune tare da shi da Nana Aisha, sai kawai ga wasu Yahudawa sun shigo, sai suka ce assam alaika, bi ma'ana almaut alaika. Take Aisha ta gane, kawai sai ta ce wa alaikum sam wal la'ana, kuma mutuwa a kanku tare da tsinuwar Allah. Manzo Allah ce ya Aisha, ki sauƙaƙa maka kanki, domin Allah mai sauƙi ne kuma yana son sauƙi. Kin san ita wannan Aisha, ita duk wani wargi da za a kawo wurin manzo Allah, wallahi ba ta so, kawai take kawai za ta tsare, saboda yadda take son take tausaya masa. Wanda haka ake son kowace mace ta kasance haka, ki zama kullun lauya mai kare mijinki, mai tausaya masa, ba 'yan sandan ciki ba mai neman bala'i kullum ya afka kan mijinki.
Ta
A'a, ita na Aisha wannan gaba wallahi babu na biyunta.
Saboda tausayawa da jin kai a gare
Saboda tausayawa. To aka ce a haka wutar manzon Allah sai gana na Aisha tana dukan taguwarta, tana cewa ta sauri ta sauri, tana juya wannan abin hawan nata da ta so. Manzon Allah ya ce menene haka ya Aisha? Yace ina umarta ki sauƙaƙa, ki sani ni ɗin nan ba a aiko ni ba face dai in zama sauƙi akan ainihin mutane.
Allahu akbar.
Malama, saboda sauƙi irin na manzo sallallahu alaihi wasallam, aka ce Anas bin Malik. Anas ya zauna a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Malama, kai ki manta da Anas. Anas wani ɗa ne wanda ran da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, kai ki manta a ranar da shi da Abubakar suka zo, kuma da manzo Allah da Abubakar kusan kamar su ɗaya ne. Aka ce haka mata suka rinka fitowa ta saman katanga, suna leƙa suna cewa shin waye a cikin su, manzon Allah shine wancan koko Abubakar shine manzon Allah?
Katanga. Allah.
Dan ba a cika gane su ba. A haka aka ce bayan tun da ya dira a garin Madina, ba wani da aike cikin garin nan wanda bai zo ya kawo manzon Allah kyauta ba. Sai ita uwar Anas ta duba ɗakin ta gabas da yamma, babu kilishi, babu wani, babu wata da uwa, babu wani, duk abin da za ta ɗauko da ta kyauta da shi babu.
Allahu
Haka ta ɗauko wannan ɗan nata balarabe mai kyau, ta zo ta ce wa manzon Allah gashi wannan shi ne kyautar ka.
Allahu akbar.
To wannan faɗa shi ne aka ce ya zauna a gidan manzon Allah shekara 10. Amma bai taɓa yin wani abu manzon Allah ce da me kai haka, ko ya bar abu manzon Allah ce da me.
Ya ce Dan me ka bar shi?
Aka ce hasil ma akwai ran da manzon Allah ya aike shi. Kin san abin ka da yaro, to yaro ne. Manzon Allah ya aike shi, kawai yana tafiya sai ga yara suna wasa. Shi ma sai je sai ya zauna. Yana zama bai tafi ba. Manzon Allah ya gaji da jira. Ya fito, yana fitowa kan hanya sai ya same shi, sai kawai tsaya tsaye a kansa, bai ce mai komai ba.
Yana kallon shi.
Kin san duk yadda aka ce gashi ana kallon ki daga nesa, ko an tsaya a baya kina jin shukurin a cikin jikinki. Wallahi da Anas ya tabbatar akwai wani a tsaye a bayan sa, sai ya Manzo Allah yake cewa aza ama zahabta haisa amartuka, ashe har yanzu baka tafi inda na aike ka ba?
Allahu
Yake ce ya Rasulullah, inni zahibul al'an.
Allah.
Yace yanzu zan tafi. Shi ba ta irin haƙuri irin na manzo Allah da tausayi irin nasa. Malama, in wani ne in ke ce kila sai kin dirma mai ta maguzawa.
Sosai kuwa.
Ko a dirma mai duka, ko a dirma mai zagi. To ashe malama, yana da kyau wannan tausayi, kamar yadda na faɗa ɗazun, dole sai mun wani kan bakin shi a cikin zukatanmu.
Malama, ina so ki ɗan taɓo kamar yadda ne shimfiɗa akan iyaye yaran da zaki ga wala Allah kila wannan mahaifiyar shi rabuwa suka yi da uban ta bar shi a gidan.
Daman na faɗa.
Akwai kuma wacce mahaifiyar ta ma zauna zama na amana tsakaninta da ita kishiyar, amma ta bar ɗan, maimakon ita wannan kishiyar ta riƙe shi saboda Allah, sai ta riƙa cutar da shi, tana bambanta shi da 'ya'yan, babu tausayi, babu jin ƙai a tsakaninsu.
Malama, ɗazun da muke magana ma ciwon abin namu daji da duk inda muka waso za mu shiga. Gaskiya malama, da yawa mu mata, wato malama, a cikin al'amarin mata kusan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malama, abin takaici, abin ban haushi. Malama, yau aka ce wani malami ya dira a cikin garin nan, za ki ga jillin wanda za su fara zuwa malamin nan mata ne. Idan aka ce miki yau gashi an yi rasuwa, za ki ga mafi aksari wanda za ki ga suna kururuwa, suna kuka, suna nuna damuwa mata ne. Amma malama, wa ba da bayan haka, za ki ga kuma wa'annan matan da masu kukan, masu zuwa wurin wa'azin, kuma su ne ake samu kuma su zama mugaye malama. Haba malama, a ce wai ɗa, malama, yau idan ka yi kishi da uwarsa, sai aka ce kuma 'ya'yan su ma kishiyoyinki ne. Dan idan ta fita ko ta mutu, ke wa ya gaya miki ke ma za ki saura? Wannan fa shine shi idan na mutu ko za ku rayu ne? Shi idan ita ta rasu ke za ki rayu a ban ƙasa ne?
Ina.
Malama, ɗa na kowa ne fa. Malama, wato da kika faɗa haka, malama, akwai wani labari mai ban tsoro, malama, ba zan taɓa manta da shi ba. Malama, aka ce ɗa ne, bayan uwarsa ta rasu a gidan nan, kishi uwar abin take mai kullum da kika sani Allah ke da kullum, idan babu ya so mai takalmi, kawai sai ta ɗauki kafa ɗaya sai ta ɓoye. Kin san malama, ba abin baƙin ciki gara takalmi ya bace gaba ɗaya da a ce guda ɗaya ne.
Gaba ɗayan shi.
Ranar na shiga wani keke napep, sai na wani takalmi mai kyau baki ya rataya shi a ciki. Na ce Allah sarki, wannan mai keke napep ya yi adalci, wataƙila na wata ce ya manta, sai ya rataye shi da igiya a cikin takalmi. Malama, haka ta rinƙa ma yaron nan. Idan uban ya siyo mai takalmi, sai ta ɗauki ƙafa ɗaya sai ta ɓoye.
Saboda zalunci.
Malama, Alhaki ki kukuyo ne. Aka ce shi zalunci, in ka ji abin da ake cewa back to sender, to shine zalunci. Malama, aka ce matan nan ana nan ana nan ta zo, malama, sai Allah ya jarabce ta da wani irin ciwo wanda ba ta iya sa takalmi.
Subhanallah. Inna lillahi.
Kafin wannan jarabtar, malam, aka ce yaron nan sai ya zo yana karatu, yana karatu. Aka zo aka yi niƙa makarantar su, aka ɗibi yara za a koya musu sana'a. Ashe shi ma an ɗauka har da shi. Aka je a koya musu takalma. Malama, bayan an koya musu takalma, yaron nan da in taƙaice kin san shi maraya. Maraya kayan Allah ne. Malama, sai ya samu dama har ƙasar waje aka fita da shi.
Allahu akbar.
Aka je malama a wannan kamfanin ƙera takalma yake. Da zai dawo nan ƙasa Najeriya, aka ce ya ƙera mu wannan kishi otarsa takalmi mafi kyawun takalmi.
Allahu akbar.
Amma ko bayan da ya zo gari, sai iske Allah ya jona mata ciwon da ba ta iya sa takalmi. Malama, kin ga alhaki kenan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi malama, da ko nawa yake riƙe. Ai da asali baki labarin wani. Malama, idan kina so ɗan ke gyaru, to ki gyara ƴaƴan wasu.
Haka.
Idan kina so ɗan ke kyau, ki kyautata na wa'insu malama. Amma a ce malama sai kiga mata wai yau wai dan miji an samu a tsanar kila ya sallami matar ko kuma ta rasu, ki ga kenan ba ta da wanda za ta rinka aron gama da su sai ƴaƴan ta wata ma ta hana su abinci. Malama, yau fa idan kika je gidan da mu irin namu na Hausawa, za ki ga ƴaƴan da uwayensu ba sa nan, kina shiga gidan ba sai an nuna miki su ba.
Za ka Na'am.
Za ki gansu a raɓe. Wata abincin ma ta bambanta. Komi malama akan meye malama?
Allahu akbar.
Malama, kika sani wataƙila ke ma kina iya rasuwa, wataƙila ƴaƴan dan shi maraya duk inda aka wulaƙanta shi, wallahi sai Allah ya ɗaukaka shi. Malama, maraya nawa ne? Malama, yau waye waye ogannin marayu gaba ki a duniya? Manzo sallallahu alaihi wasallam. Malama, kin tafi Maka kin ga idan kika shiga garin Madina, a nan zaki ƙara sanin waye manzon Allah, domin shi mutum ba ka sanin shi, wallahi sai ka je inda yake.
Sosai.
Malama, masallacin manzon Allah ko kika je ki zauna, wato malama ne duk abin da nake yi, wallahi ni kawai buri na in shiga masallacin manzon Allah, in ji ana ta karanta hadisan manzon Allah, ana sallallahu alaihi wasallam, sai ki ce wai wannan wani irin mutum, wai wani irin ɗaukaka ne wannan a duniya.
Sallallahu alaihi Allahu akbar.
Malama, ki ga masallaci, ki ƙara iyakar ganin ki. Malama, ki kalli kwanan da muka dawo daga Saudi. Ni inda na je masallacin nan kawai hankali na gaba ki ta tafiya yake.
Allahu
Kaga ana ta karanto hadisai ba Duk shi ne manzo Allah. Gashi can yana kwance. Ka ga yadda ake rabin su ake ma a gaishe. A je ma wurin makabartar shi.
Allahu
A je a mai addu'a. To malama, wannan irin mutum shi ne gaba ɗaya babban maraya a duniya. To malama, duk wani maraya da kika sani haka Allah yake samu albarka. Ashe yana da kyau ma da ma mun sauke da abin da za mu yi wallahi.
Malama, sai kiga marayan, sai kiga bai yi komi ba. Malama, sai kiga idan baban ya zo sai a karanta mai ƙarya da gaskiya saboda wai ya tsani yaron.
Wani sakaran uban shi ma kuma ya bi.
Sai ya tsani yaron.
Sosai. Amma kake manta malama.
Kiga daidai da oyoyo idan an zo shi wannan da bai da uwa.
abun fa na lokaci ne. Kin san mazajen da kika san su. Wallahi suna ganewa. Ai namijin da ake san ƴaƴan shi yana ganewa. Wanda ma ake mai eye service duk suna ganewa. Kawai wani abu ne aka ce miki idan soyayya tana kai ba iya gane, amma da ƙarshe ana ganewa.
Wai so hana ganin
Eh, yau su hana ganin laifi. Amma akwai ran da gaskiya take halinta. Kiga an rabu baran baran, yadda suka zama haka su ma haka za su zama haka. To gaskiya malama, yana da kyau duk irin wannan tausayin mu da shi. Sannan daga ƙarshe mai littafi ke cewa ina umartar ka ya kai dan uwana da tausayi da nuna jinƙai ga wanda duk yake ƙasa da kai. To idan kai haka za ka dace da alkhairin duniya da lahira. Sai daga ƙarshe muke cewa malama, akwai fa'idodi na tausayi a ban ƙasa. Kamar yadda mai littafi yake cewa shi dai fa'ida ta farko ta tausayi shine hanya ce ɗoɗar wata ke sadar da kai zuwa ga aljanna.
Allahu akbar.
Bi ma'ana duk wanda ke tausayin wani, in ma mutum ne, in ma dabba ne, in ma babba ne, in ma yaro ne, malami ne, tsoho ne, ai an ce ba wanda yake darajar furfuran wani sai wanda ya san darajar furfurar tasa. To aka ce shi wannan tausayi hanya ce mausula ila aljanna, ɗoɗar kai tsaye take sadar da kai zuwa ga aljanna. Sannan shi dai wannan tausayin dalilin ne kamalul iman wa husnul islam. Dalili ne na cikar imani da kuma kyawun musulunci. Sannan shi dai har ila yau yana daga fa'idojin wannan dai tausayi shine yusammir muhabbatallah wa muhabbatan nas. Bi ma'ana yana ƙara son Allah ga bawa da kuma son mutane ga shi wannan ba. In ke kasance mai tausayi, wallahi kowa zai so ki. Kowa za ki ga yana nan nan da ke. Sannan har ila yau wannan fa'idar tausayi yunammin ruhul muhabba wa ta'awun bainan nas, yana ƙara ma ruhi soyayya da kuma taimakekeniya tsakanin mutane. Ka taimaka musu, taimaka maka. Sannan har ila yau shi dai wannan tausayi yana da fa'idarsa dalilin ala silahil abd wa husnul khulqihi, wato dalili ne na gyaran bawa da kuma kyakkyawan ɗabi'unsa. Sannan har ila yau shi dai yana daga fa'idojin tausayi. Fa'idar ta shi ma ta gaba shine unwanin sa'adatul abd fi darain. Wato in aka ce unwan, bi ma'ana baje ne, ID card ne, alama ce ta dacewar bawa a nan duniya da kuma ranar gobe kiyama.
Allahu akbar.
Sannan har ila yau aka ce da tausayi ne mutum yake samu alkhairai wanda bai ma san iyakarsu ba.
Allahu
Ki ga yau Allah ya buɗe miki can kuɗin makaranta, kafin ki je ki biya, an biya ma 'ya'yanki.
Allahu akbar.
Kina nan kina tafiya a ƙasa ba ki da mota, sai ki wani motan ma har gida ma idan fa kina fitar sai fa ai an ce kamata yin tuda wa bi kailil ladzi takilu tuqtal wa kama tazra'u tasid.
Allahu akbar.
Wallahi malama, an Allah ya sa miki tausayi da imani, haka zaki ga al'amuran ki gabaki ɗaya Allah nan ta haɗa miki wuri ɗaya.
Allah.
Abinda duk baki tsammani ba ma da wasu ki ga Allah ya baki malama.
Sai Allah ya maka.
Kina gidan haya, ki ga Allah ya kawo wanda zai sai miki. Malama, ran da ba karatu muke ba, malam yake ba mu labarin almajiri. Wasu jama'a a nan riga cikin sun riƙe almajiri. Ya zo kawai almajiri ya zo kawai ce kawai su ka fasfot ɗinsu, sun ma manta da shi. Ta ina?
Allahu akbar.
Ya ce ai sun riƙe shi lokaci kaza. Ya biya mu da mai gidan da uwar gidan duk gabaki ɗaya biya musu maka gabaki ɗaya.
Allahu akbar.
Malama, me ya jawo musu haka?
Allahu akbar. Tausayi da jin ƙai.
To malama, tausayi ba abin da ba zai baki ba a ƙasa.
Allahu akbar.
Ashe shine yasa nake ƙara faɗi malama, dole ne kawai mu yi welcome back na wannan tausayi da aka rasa shi. Kowa ya koma Malama, mu tausaya ma 'ya'yan makwabta.
Gaskiya an rasa shi kam.
Malama, mu taɓa makwabta ba. Makwabta ma an waye makwabci wallahi ba tausayi.
Bai tausayin makwabci.
Kowa kan shi ya sani malama. Ki ji kina jin ƙanshi da azumi, ki ga makwabcinki wani wallahi geran da zai dama kunu bayi da shi.
Ba shi da shi.
Amma kin kasa taimaka. Ina tausayin yake? Ki ci ki sha, ki ɗinka ma 'ya'yanki kayan sallah shi ko ɗaya, amma ina tausayi yake malama?
Babu.
Babu tausayi. An ce kuma imanin ɗayan ku baya cika har sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so na alkhairi, amma to malama yana tausayi.
Wani makwabcin ma ya kwana da yunwa, makwabcin shi bai sani ba.
Ya kwana da yunwa malama. Allah ya sa mu dace. Da fatan Allah ya sa mu dace.
Amin ya Rahman.
Allah muke roƙo abubuwan da muka faɗa Allah ya ba mu lada da mu da ku baki ɗaya. Inda ko muka yi kuskure, wannan tuntuɓen harshe ne daga gare mu ne, muna fata Allah ya fi mana.
To amin ya Rahman. Malama, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya saka miki da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinki. Masu kallon mu da sauraron mu, kadai ku manta. Muna tare da ku ne a wannan shiri namu mai albarka na majalisin malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa tamu mai albarka ta DITV da kuma Alheri Radio. Wanda yau muna tare da malamar tamu, Malama Rabi'atu Abubakar Yahya, wacce malama ta yi mana karatu yadda ya kamata, ta yi mana fashin baki akan yadda ya kamata a yi tausayi, a yi jin ƙai da waɗanda ya kamata a tausaya ma. Duk malama ta yi mana karatu akan shi da falalar shi kan shi tausayin, wanda nake roƙo da ni da ku masu sauraro, Allah subhanahu wata'ala ya sa yadda malama take cewa mu yi welcome back na tausayin namu da jin ƙai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin wannan welcome back ɗin da malama take cewa. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, lokaci yayi da za mu buɗe kafafen sadarwar mu inda za ku kira ku yi tambaya a cikin wannan maudu'i da malama ta yi. Muna fata masu kallon mu da sauraron mu, da Allah a kira malama a yi tambaya akan maudu'in nan, kar a fita akan wannan maudu'i. Akwai shafinmu na Facebook wanda ake kallon mu kai tsaye, shine Mu Yi Riƙo da Amana. Wannan shine shafinmu na Facebook da za a same mu, za a kalle mu kai tsaye. Sannan kuma akwai shafinmu na YouTube channel, inda daga zarar an kammala karatun ake ɗaurawa akan wannan YouTube ɗin, wato Tafarkin Magabata, wanda ana gamawa ɗan uwa Malam Abdul, Malam Muktar yana ɗaura shi akan YouTube ɗin. Sannan akwai number ta WhatsApp da za ku tuntuɓa wanda za a turo muku wannan karatun insha Ar-Rahman. Wannan number ita ce 08067443973. Wannan ita ce number da za ku yi sallama a ciki, insha Ar-Rahman za a turo muku wannan karatu. Sannan nambobin wayan da za ku same mu a kai shine akwai 09065143699, 09065143699. Sai ɗaya nambar tamu ita ce 081 45687335, 08145687335. Waɗannan su ne lambobin da za a kira a yi mana tambaya a kai insha Ar-Rahman. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da dare.
Yawwa, ina wuni?
Lafiya lau.
Yawwa, kuna magana da Muhammad Rabi'u Zakariya.
To Muhammad Rabi'u, muna tare da kai daga ina?
Daga Toro, jihar Bauchi.
To ka kira, afuwan, layin da waɗanda suke wajen Kaduna za su same mu a kai yana nan akan akwatin talabijin insha Rahman, a shi za a same mu. Wannan layin 'yan cikin gari ne da abin nan insha Rahman.
Ok, to ba damuwa, ba damuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke magana? Da wane? Rabi'u daga ina? Daga Buruku. Malam Rabi'u, ka kira na 'yan wajen Kaduna? Da Allah ka ɗan rage akwatin talabijin ɗinka. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da dare.
Barka ka dai, daga nan Kano ne.
To masha Allah, da wa muke magana?
Ina magana da Jamila Ala Ado.
To Malama Jamila, muna tare da ke.
Gaskiya na ji abubuwa da dama ne wanda na ƙaru da su sosai, na bugo muku fatan alkhairi.
To muna godiya Malama Jamila, Allah ya saka da alkhairi. To mu ma muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Kina magana Alhaji Salisu Mafara.
Alhaji Salisu.
Eh, Mafara ba.
Daga nan Kaduna ko daga Zamfara?
Daga Zamfara.
Alhaji Salisu, lambar da take akwatin talabijin ɗinka ita ce za ka kira da shi, wannan na cikin garin Kaduna ne. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To, subhanallah, me ya faru? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, da wa muke tare?
Kina magana da Yahuza Ibrahim Kinjiba daga karamar hukumar Soba.
To, Malam Yahuza, muna tare da kai. Me ya tambayan ka?
Na saurari maudu'in ku kuma tabbas mai jawabi ta gabatar ta faɗi abubuwa sosai masu ma'ana.
To, muna godiya.
Sai dai ɓangare ɗaya da ba ta taɓa ba a kai shine abin da ya shafi matsalolin da ake yawan samu game da mata akan abin da ya shafi ƙarin aure a wannan zamanin. Lallai nan wurin mun so a ce ita mai jawabi ta ɗan wayarwa da mata kai akan wannan al'amarin.
To, Malam Yahuza, kar ka manta muna magana akan tausayi da jin ƙai ne.
Sosan gaske.
Ƙarin aure tausayi da jin ƙai ne?
Yana daga cikin tausayi da jin kai. Duk da macen da za ka ga mace mata ɗaya da yara shida a gida, kullum za ta tashi ga ɗawainiyan wanke yara, ga ɗawainiyan dafa musu abinci, ga ɗawainiyan kula da miji, ga wasu abubuwa. Ina ganin idan ƙaro musu kishi, ai wannan shi ma yana daga cikin jin kai.
To, muna godiya, malama za ta ƙara bayani. Muna godiya, Malam Yahuza.
Sai dai ba sai ko ku ya ku fahimta tunda na ya kamar su wannan wani ɓangare ne da ya shafe ku duka gaba ɗaya.
Haka ne, to muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Lafiya lau, barka da dare. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da Allah ku ɗan rage akwatin talabijin ɗinku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da dare. Da wa muke magana?
Kuna magana da Shamsuddin.
Malam Shamsuddin daga ina?
Daga Kawo.
To, Malam Shamsuddin, me tambayan ka?
Da na ji wani ya kira ya ce ƙara aure ne, ƙara aure ba cikin tausayi da jin kai.
Na'am?
Hello?
Muna tare da kai, Malam Shamsuddin. Ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da dare.
Barka ka dai.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Halima ne daga Naija.
To, Malama Halima, muna tare da ke.
Na kira ne mu gaisa dama.
To, muna godiya, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Malama ta koma gida lafiya.
To, Allah ya sa haka, Malama Halima. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Muna magana da Rabi'atu daga Maraban Jos.
To, takwaran Malama Rabi'a, muna tare da ke.
Mun ji abubuwan da malama ta faɗa, Allah ya saka da alheri.
To, amin amin, me tambayan ki?
Allah ya mai da malama gida lafiya.
To, shikenan Malama Rabi'a, malama tana amsawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wallahi ina jin daɗin abin nan naku wallahi, Allah ya saka muku da alheri.
To, amin, muna godiya, da wa muke tare? Hello. Assalamu alaikum.
Yau network ɗin ne sai a hankali. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da dare.
Barka ka dai.
Da wa muke tare?
Hajiya Halima Jibrin daga Kano.
To Hajiya Halima, muna tare da ke.
Ina muku fatan alheri saboda na riski kiran yanzu da kuka fara.
To muna godiya, muna godiya.
Muku fatan alheri.
To Allah ya saka da alkhairi, muna godiya Hajiya Halima. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke magana? Na'am? Ahmad daga ina? Ya tsinke, subhanallah. Network ɗin yau. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Malama, ina muku barka da aiki.
Barka ka dai.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya Rahman.
Muna magana da Yakubu Manci ba da ku.
To Malam Yaƙub, muna tare da kai.
Tambaya ta shine malama, ina so ne ku dan ƙara jawo hankalin mata.
Eh.
Wani lokacin za ki ga mace ta yi abu kamar tsakani da Allah ta yi.
Na'am.
Amma sai ta gaba tafiya ta yi tafiya, ko da ya ɗan abu ya haɗa ku da ita, sai ta goranta maka wannan abin na baya. Da cewar ai ta yi maka kaza. To irin wannan yana ɗan firgita mazaje wajen irin abubuwan da matan suke yi, sai su gama kawai gara su koya yake ɗan abin da suke da shi matan ba sai sun yi ba. Saboda wannan goranta da suke musu, ina so malama ta ɗan ƙara jawo hankalin mata da maganar gorin nan, saboda tun ana tare da an riga an zama ɗaya. Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya, duk da dai ka sauka kan maudu'in mu. Gaskiya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da dare.
Yawwa malam. Yawwa, ina yau malama barka da zuwa.
To malama tana amsawa. Da wa muke tare?
Sale baban Asiya daga Guru.
Na'am.
Sale baban Asiya daga Guru.
Baban Asiya.
Sale baban Asiya daga Nguru, jihar Yobe.
Ok, Sale baban Asiya.
Nguru, jihar Yobe.
To.
To tambaya ta anan shine gaskiya na riski shirin ƙarshe ƙarshen sa ne.
Nguru ko? Na'am.
To amma abin da nake so in tambayi malama, dan Allah irin wannan jan hankali na tausayi da Allah ya bata iko ta yi mana a wannan tasha din, iya abin da na riska gaskiya na gamsu da yawa.
To alhamdulillah.
To masha Allah, sai dai tambaya ta a gun malama shine dan Allah shugabancin da muke fama da shi a ƙasar nan daga matakin federal zuwa local government zuwa state government, dan Allah tana yi wa shugabanni irin waɗannan nasihohin suna ji? Sannan in har Allah ya sa an dace ta taɓa yi, dan Allah ta gaya mana wani shugaba ta taɓa gaya wa gaskiya kamar haka na sauke haƙƙin ɗan uwanka ko abokin zama ko wanda ka haifa ko wanda kake wakilta.
Malam Sale, ka yi haƙuri, ka sauka akan maudu'in mu, ba abin da muke tattaunawa akan shi kenan ba. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba kina magana akan tausayi ba ne?
Eh to wannan kamar kana malama tana magana da kowa ne, don haka muna godiya ƙwarai da gaske.
Nasiha, ai nasiha dama kowa ake wa nasiha jiya. Ni ɗauka na kowa ana masa nasiha ne, ba yi mutum.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke tare?
Ina magana da Hauwa daga Unguwar Sarki.
Malama Hauwa, muna tare da ke.
Allah ya saka muku da alheri.
To amin.
Ya saka ma malama ya maida ta gida lafiya.
To amin ya Rahman, Malama Hauwa.
Ni tambayan da nake da shi a nan malama ce, idan Allah ya jarabci uwa da yaran da zaka ce bari ba za su bari ba, ba za su yi ba.
Eh.
To malama, wani irin taimako za a yi mana na ƙarin nasiha akan yadda za mu lallaɓa mu samu mu ci wannan jarabta da Ubangiji ya jarabce mu a kai? Muna bakin ƙoƙari akan yaran, kuma wasu abubuwan za su iya kasancewa jarabta ne.
Na'am.
To me ya kamata mu ilmantu a kai?
Irin yaran da ba su da tausayi da jin ƙai ga mahaifansu. To muna godiya ƙwarai. Na ce yaran da ba su da tausayi da jin ƙai ga mahaifansu.
Yawwa, ka ce yaro bari ya ƙi bari, kuma ga gatan da kulawan duka Iya yinka, amma sai ka ga abubuwan sai a hankali.
To muna godiya Malama Hauwa'u, malama za ta amsa ki insha Ar-Rahman. To alhamdulillah, malama, bari mu fara daga ita Malama Hauwa'u Anguwan Sarki, wanda take bayani akan irin iyayen da zaki ga Allah Subhanahu wataala ya jarabce su da 'ya'yan, kuma su a matsayin su na iyaye sukan sauke nauyin da Allah Subhanahu wataala ya ɗora musu, akwai tausayi da jin kai na 'ya'yan, amma su kuma 'ya'yan sai ki ga babu tausayin iyayen, babu jin kai ga yaran. To waɗannan iyaye ya ya kamata su yi da waɗannan yara?
Da gaskiyar magana malama, kusan ce abu na farko dai a mai da al'amura zuwa ga Allah.
Na'am.
Abu na biyu kuma addu'a. Ke sai ta addu'a ba abin da ta bari.
Na'am.
Ba abin da kuma ya gagara addu'a, ko babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Sai a ƙara dagewa.
Na'am.
Kuma fushin nan kada a yi shi. Domin yanzu haka ma ba a fushin ba ga yadda yaran suka kasance.
Haka.
To ina ga an yi fushi har an zo ana faɗan maganganu wanda ba su da daɗi. Kin san ishi bakin uwa ko maganar uwa tasirantuwa yake akan ɗa da gasken gaske da kuma sauri.
Na'am.
Saboda haka ta yi haƙuri a ci gaba da addu'a. Sannan kuma su ma iyayen yana da kyau a rinƙa ɗan gyaggyara waɗansu abubuwa daga ƙasa. Domin da yawa za ki ga wani abun uwa tana hana ɗa kar ya yi, amma wataƙila ita tana yin abu. Ko uba yana hana ɗa kar ya yi, wataƙila kuma shi yana zakke ma wani abu. To saboda haka sai ka ƙara ɗamara, ka ƙara gyatta kanka kafin ka yi tazarce ka je ka gyatta wani.
Na'am. Na'am.
Wannan shine, amma addu'a lailan wa naharan, a sa su addu'a, ba abin da ya fi ƙarfin addu'a.
To Allah ya saka da alkhairi.
shirya mu baki ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Malama Jamila daga Kano, malama gaisuwa ta taimaki fatan alkhairi. Sai kuma Malam Yahuza, wanda shi kuma ya ce ƙarin bayani ne akan mata waɗanda kila wai ko rashin tausayi ne matan ba su bari a yi masu kishiya. Malama, ni sai na ga wannan kamar bai shigo cikin maudu'in ba, amma kan in shiga cikin wannan
Kusan yana iya shiga dan abin da sa ce yana iya shiga, ai shi wataƙila ya tausaya ne matan ba. Shi me ke mai tambayar shi?
Ya ce za ki ga mata mazajensu suna so su ƙara aure, kuma amma su matan sai su
Wato Saboda aiki ya mata yawa.
sai su hana. Eh, kuma kila ta yiwu a ce su matan ba su ga aiki kuma ya mata yawa, hidimar gida da sauransu, wai irin a kawo shi tausayi ne wai ya kawo mai rage aiki.
To kusan gaskiya dai, Ya ɗaya wanda za ta rage aiki. To mu ba wai cewa tausayi ne tabbas. Allah ya ga ta cancanta a kawo mata mataimakiya, a kawo mata. To amma abin da muke gudu ka a zo fa a haɗe kai. Maimakon ya tausaya mata kuma a zo ita ake tausaya mawa. Shine matsala ai. To amma alhamdulillah kullum muna cewa mata ƴan uwanmu, tunda duk abin ya shafe mu ne. Duk lokacin da namiji ya ce zai yi abu, musamman kishiya, wallahi yana da kyau mu riƙa mai da al'amuran mu zuwa ga Allah. Ba wai magana muna cika baki ba, amma mai da ga Allah. Duk abin da mutum ya yi niyya ai shine yake tabbata a ranshi ko in har ya kasa dan tausayi ne, Allah ke na iya duba zuciyarki da kika karɓa wannan kaddarar da hannu ɗaya, kuma dan Allah kuma ke kuma Allah ya ƙara ya sa wani abu ya zama tausayi a gare ki, ki koma ki ma ki samu natsuwa, domin da gaske akwai matan da aiki yana musu yawa. Eh, don wata mace ba ta iya shirya aiki ba. Za ki ga kafin ta gama wannan duk gaba ɗaya ta amma ta hargitsa aikin. To kila cancanta a tausaya a ɗan ƙaro mata wata. To amma mu dai wurin abin da ba ma so ka a zo garin shi yana tausaya mata, a zo ita kuma ake tausaya ma.
Ko kuma a ɗauko mata aiki ko?
To ai shi ne ai malama. Ko eh duka yana iya shiga.
Duk yana iya shiga kenan.
Saboda haka amma dai duk da haka ne kamar ni kace gaskiya wannan bai shigo cikin maudu'in namu kai tsaye ba.
Wannan shi wani maudu'i ne.
Wani maudu'i ne na Bai taɓa ce duk wahalar da ba ta so a daga an kawo mata wannan shi ne.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah, sai Malama Halima daga Naija, ita kuma ita ma ta yi gaisuwa, malama ta yi maki fatan alkhairi. Sai takwararki Malama Rabi'a daga Maraban Jos, ita ma tana gaishe ki, tana kuma miki fatan alkhairi.
Ita ma ta yi fatan alkhairi. Ita ma ina ansawa.
Sai ita ma Malama Halima daga Kano, ita ma ta yi gaisuwa kuma tana maki fatan alkhairi. Sai Malam Yaqub daga Badiko ya ce yana so malama ki ɗan yi jan hankali ga matan da sai idan sun ba mazajen ba kwata-kwata dai ba tausayi, ko sun bayar kuma da sunan tausayawan, kuma daga baya sai an zo an ɓata abin da gori.
Masu gori. An zo ladan.
Eh, sai an zo an yi gori a kai.
To kusa nan su ma muna cewa mata ai kamar yadda malam ya faɗa, kamar shi Malam Yakubu yadda yake faɗi.
Na'am.
Gaskiya tsakanin mata da miji babu gori. Kuma ni ina ganin kamar tsakanin mata da miji ma babu ma bashi. So duk abin da kawai mutum ka ai ba ka faɗi ba ne.
Na'am.
Balantana haka ku dawo kana mai gori. Ke ko wanda zai sa tarar in kai mai wani abu ba zai karɓa ba.
Na'am.
Ko ba abin haushi abin takaici a ce kawo mutum abu wallahi ya ƙi karɓa. Babu daɗi.
Na'am.
Saboda haka ina fatan mata masu irin wannan ɗabi'a babu da kyau. Kullum muna so mu zama masu koyi da gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kalli na Khadija, ba irin hidimar da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ta taɓa mai gori ba. Rana ɗaya ta ware ta ce ta yi gori ba ta taɓa yi ba. Duk da shi ma kuma Yakubu za mu ga mai cewa Mata dama sai a sulu. Haƙuri ake da su. Eh, haƙuri ake da su. Dan mace za ka ta maka wani abu kamar ɗan yaro. To amma shi ma ai ta haƙuri din. Dan wata za ta yi magana ne, amma wallahi tallahi ba dan ya shiga
Ba shi ke nuna ba tausayi ba jin kan
Eh, ba kuma dan ma ya shiga cikin zuciyarta ba. Wataƙila wani abu ne ma ya kawo wani abu har aka zo aka yi haka.
Ajizantaka ta mata
Saboda haka Allah ya samu dace, amma gori kan baya da kyau. Ba ma miji ba, ko ma ga waye ko ga kai ma, amma dai ba kyau ai.
To malama, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da dare. Suna da wa muke magana?
Da Adamu Alhaji daga Niger.
To Alhaji Adamu daga Niger, muna tare da kai.
Na ce ba tambaya na shine, to gashi na son kara sabon aure, kuma ita mata na farko ta ce ba ta yadda ba.
To Alhaji Adamu, malama ta yi bayani akan wannan ai. Eh, malama ta yi bayani akan wannan, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da dare.
Barka ka dai, Binta Ali ce.
To malama Binta, muna tare da ke.
Daga nan Kaduna.
To malama Binta, muna tare da ke.
Ni ji abin da duk malama ta ce, wallahi ko ni na gamsu da shi, ba abin da ya fi tausayi daɗi.
To alhamdulillah.
Duk wanda ya ji tausayi wani, Allah zai ji nashi.
Sosai ma.
Haka ne malama Binta.
Malama, ina miki barka da zuwa, Ubangiji ya kai shi gida lafiya.
To amin ya Rahman, malama Binta.
Dukkan Allah saka mana da alheri mu duka da mu da ku.
To amin ya Rahman, malama Binta.
Allah ya ba mu iko kuma ɗauka abubuwan duk da aka.
Amin ya Rahman, muna godiya ƙwarai da gaske malama Binta, Allah ya ba mu alkhairinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Muna magana da Muhammad Rabi'u Zakariya ne daga Toro.
Muhammad Rabi'u, muna tare da kai.
Yau wato barkan ku da aiki.
Barka ka dai.
Yau wato ni wato jan hankalin da malama ta yi musamman akan abin da ya shafi marayu ɗin nan.
Na'am.
Wato alal hakika ana rasuwa ana barin yara kuma ba a kula da su, musamman iyaye maza.
Na'am.
Suna barin ƴaƴan da su mata kawai su suke kula da makarantar su da tufan su da komai nasu. Za ka malama ta yi ƙoƙari ta ƙara jan hankali musamman kula da wayannan harkokin marayu din.
Muna godiya ƙwarai da gaske Malam Rabi'u. Yawwa. Aha. Yawwa, aha. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. La fatan alkhairi da kike ambata a gare ku.
To muna godiya, da wa muke tare?
Muna magana da Abu Shaban daga nan Nasarawa Kaduna.
Na'am.
Abu Shaban daga nan Nasarawa Kaduna.
Okay, Abu Sha'ban, muna tare da kai.
Masha Allah, yana malama barka da zuwa.
Malama tana amsawa.
To Allah ya saka mata alkhairi kuma Allah ya more ku gida lafiya.
To amin ya Rahman, menene tambayanka Abu Sha'ban?
Tambaya ta guda ɗaya ne kan da malama.
To malama tana saurara.
A kan maganan tausayi ne.
Eh.
To malama, da Allah idan mutum yana tausayin mace ya rage aure ta?
Idan mutum yana tausayin mace?
Ya dace a aure ta?
Yana jin tausayin ta a ran shi.
Eh.
Ya dace a aure ta? Domin dalilin da ya sa ne wannan tambayan shi ne wani zai ce a to me dalilin da ya sa haka.
Eh.
A duk cewa akwai wasu abubuwan da matar da kake tausayi za ta zo ta ci gaba da gudanar da wasu abubuwa, kila abubuwan zai iya zantowa abubuwa ne wanda bai dace ba.
Na'am.
Tausayi kuma zai iya sa zai iya hana kila da yi mata wani hukuncin da ya dace da wannan abin da take aikatawa. Ƙarshe irin haka za su ga abubuwa sun zo sun lalace a cikin gida. Shi ne tambaya ta, idan kana jin tausayin mace kana iya auren ta?
To muna godiya Abu Sha'ban, malama za ta amsa ka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, na wani
Lafiya lau, alhamdulillah, da wa muke tare?
Na tare Shamsuddin daga Cincin.
To Malam Shamsuddin, muna tare da kai.
Ina malama fatan alkhairi, Allah ya mai da ki gida lafiya.
Amin, malama tana amsawa.
Mun gode da jan hankali, sai da safe.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da dare.
Barka da dare, malam.
Da wa muke tare?
Kuna tare da Ibrahim ne daga Gusau.
To Ibrahim, muna tare da kai.
Ina wa malama barka da zuwa.
Malama tana amsawa.
Ubangiji. To masha Allah, Ubangiji Allah ya kai ta gida lafiya.
To amin, amin Malam Ibrahim, muna amsa, mun gode ya. Aha. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da dare. Da wa muke magana?
Muna magana da Rabi'u Danjuma daga nan Burku.
Rabi'u daga ina?
Daga nan Burku.
Buruku, muna tare da kai.
Ina malama fatan alkhairi. Ubangiji Allah kuma da gida lafiya.
To amin ya Rahman. Malam Ibrahim, muna amsa ya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da dare.
Yawwa.
Da wa muke magana? Ta, yau network ɗin ne?
Sai a hankali.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da dare. Lafiya lau, alhamdulillah. Malama tana amsa, da wa muke magana?
Kuna magana da Musa Ibrahim Ahmad daga Potiskum.
To Malam Musa, muna tare da kai.
To a gaskiya muna wa malama fatan alkhairi.
Malama tana amsawa.
Gaskiya abin da malama take yi, muna fata kamata ya mu su koyi da irin halayenta da ɗabi'unta. Saboda su kullum mata abin koyi ne.
Haka.
Yawwa, duk inda mace take, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ilmantar da ya mace ƙwaya ɗaya tamkar ya ilmantar da duniya ne.
Na'am.
Yawwa, kamar maudu'in da take ta yi akan maganar marayu, marayu, wasu matan har ga Allah.
Na'am.
Suna da ɗan sakaci ne akan kula da rayuwa. Komai an zuba ido akan maza, sai dai su yi ɗawainiya, su yi ɗawainiya. To nan da ba namiji sai zuciyar ya mutu. Shi ne sai ki ga 'ya'ya sun shiga cikin damuwa.
Na'am.
Amma in har mace za ki ɗan zage ɗan yi ɗaure-ɗaure, ɗan wasu ɗan za ki ke ma za ki rufa kanki asiri insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillahi malama, Malam Adam Naija shi ma gaisuwa ya yi, sai Binta Aliyu Kaduna ita ma ta yi gaisuwa da fatan alkhairi, sai Malam Rabi'u Toro ya ce shi maganan da yake yi a ya yi magana akan marayu, maganan akan a ƙara kula da su shine maganan da ya ce ki ɗan ƙara bayani akai, duk da dai na san kin yi bayani sosai yadda ya kamata. Sannan sai Abu Sha'aban kuma ya ce Ya ce wai idan mutum yana tausayin mace ya kamata a ce ya aure ta?
Kana tausayin mace. Eh to kusan nan za mu iya cewa akwai abin da ake cewa ijtama'a wa iftaraka.
Na'am.
Akwai, kin san tausayi da soyayya yana shiga cikin juna.
Na'am.
Eh, da gudun Vespa mukan ce in yana tausayin ta, wataƙila yana son zai iya auren ta. Domin kin san in kana tausayin mutum kamar yadda ka faɗa, haka zai sa zai yi maka wani abin sai ka ƙara tausaya kuma ka danne ku ƙara zama lafiya. Amma kuma idan aka ce mujarradin tausayin ne babu soyayya, to za a iya samun matsala gaskiya. Shi yasa muka ce zai iya haɗuwa kuma zai iya rabuwa.
Na'am.
In dai akwai tausayin akwai soyayya zai iya auren ta. Amma fa idan tausayin ne zalla, a'a, domin akwai da yawa akwai abin da kake jin tausayi amma ba wai dan kana son shi ba ne.
To malama, wata rana tausayin ba zai iya komawa soyayya ba?
Shi ne nake ce miki ai yanzu ce miki yakan iya shiga yakan iya fita. Saboda abin da ake so, kin san shi aure malama soyayya ce fa. In babu soyayya akwai matsala malama.
Na'am.
Akwai matsala, sai a rasa wani abu. Me ko ya tausaya mata sai a ƙara inda ba cikin abin da a samu matsala.
Sai a samu matsala.
Wataƙila tausayin ta yake ba dan yana son ta ba.
Na'am.
Kin ga wataƙila in ya je wataƙila duk wata harka ta aure ba lallai ba ne ma ya iya bata shi.
Na'am.
Saboda babu soyayya, a'a tausaya mata to kin ga akwai matsala.
Babu soyayya, tausayi ne sai a samu matsala.
Saboda haka a dai haɗa biyun dai gaskiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, a dai haɗa biyun dai gaskiya.
To masha Allah. Inda Shamsuddin daga Kinkinau shi kuma gaisuwa yayi maki fatan alkhairi.
Shi ma ɗan anguwata kenan.
Na'am.
Sai Malam Ibrahim Gusau shi ma ya yi gaisuwa kuma ya ji daɗi, ya yi fatan alkhairi. Sai Malam Rabi'u Buruku shi ma ya yi gaisuwa kuma ya miki fatan alkhairi. Sai Malam Musa daga Potiskum shi ma ya yi gaisuwa kuma ya ɗan yi ƙarin bayani akan maganar marayu. Duka dai muna fata Allah subhanahu wata'ala ya saka da mafificin alkhairi. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan zama wanda muka yi shi na kusan awa 2 tare da malamar tamu, Malama Rabi'atu Abubakar Yahya, wato Ummu Abubakar. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya ba mu ikon wannan zama tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi. Muna kuma godiya ta musamman ga ku masu sauraro waɗanda kuka tsaya kuka ba mu lokacin ku kuka kalli wannan shirin. Muna godiya ƙwarai da gaske a gare ku. Godiya ta musamman ga ɗaukacin ma'aikatan wannan gida na DITV da Alheri Radio, wanda ya ba da umarni shine Usman Ibrahim Osman, sai wannan sashen rediyo kuma Abubakar Aliyu Bukar, injiniyan mu kuma Umar Sa'id, sai kyamaraman ɗinmu Aliyu Makama, sai Muhammad Idris, shugaban shirin Sulaiman Sani Muhammad, sai jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, sai kuma ni da na jagoranci shirin na gabatar, Aisha Musa Umar, nike cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.